أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka mu sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo maku shi a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci ƙarfe 9 na dare zuwa 11. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza ya ke ɗaukar nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurari muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Kuma kamar yadda masu bin wannan shiri suka sani, shirin majalisin malamai na ƙoƙari wajen gayyato malamanmu waɗanda suke cikin garin Kaduna, wasu lokuta kuma mukan tsallaka wajen garin Kaduna don gayyato malaman da za su zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma karantar da mu abin da mu sani ba a cikin addininmu na musulunci. Don haka yau ma kamar kullum 12 ga watan Sha'aban, hijira ta manzon tsira annabi rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Mayu a kalanda ta miladiya 2016. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya ba ɗaya daga cikin manyan malumanmu na ƙasa baki ɗaya iko da kuma dama na halartar wannan majalisi, wato a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya malam? Yaya hanya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kamar yadda na gabatar da malam, a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe shine wanda zai mana karatu a wannan majalisi na yau, kuma zai mana karatu ne ƙarƙashin kalmatu shahada. Kalmatu shahada ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita, don haka kalma ce gajera amma duk musulunci ya dunkulu a cikinta. Don haka mai kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, idan ya biyo mu da mu da ku muka haɗu muka bi malam, malam zai karantar da mu abinda wannan kalma ke nufi, sharuɗoɗin wannan kalma, yaya ya kamata mu gane wanda ya riƙe wannan kalma ita ma ta riƙe shi, sannan waɗannan abubuwa ne kuma ke warware wannan kalma daga wajen mutane, musamman mu musulmai. Don haka fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ma malam jagoranci a cikin wannan karatu da zai mana tun daga farkon sa har zuwa lokacin da zai tsaya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, masu kallon mu da sauraron mu ta hanyar waɗannan tashoshi masu albarka, DITV da Alheri Radio, kamar yadda shi Malam Abdulrahman ya gabatar, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi kalmar shahada. In aka ce kalmar shahada, kamar yadda ya ambata, ita ce kalmar da ake shiga addinin musulunci da ita. Ita ce kalmar la ilaha illallah. Idan aka haɗa su su biyu sai a ce masu kalimatai shahada. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To amma abin da za mu tattauna a kansa saboda yanayin lokaci, wato shine asalin ita kalmar tauhidi din, wato kalmar la ilaha illallah. Wannan kalma babu shakka kalma ce da take kunshe da abubuwa muhimmai, kuma take da matsayi, take da girma ƙwarai da gaske a cikin addinin musulunci. Domin wannan kalmar a sanadiyar ta ne aka aiko dukkan annabawa da aka aiko. Wannan kalmar a sanadiyar ta ne aka saukar da dukkan littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wannan kalmar a sanadiyar ta ce Allah madaukakin sarki ya halicci wuta domin ya sa masu gaba da ita. Wannan kalmar a sanadiyar ta Allah madaukakin sarki ya halicci aljanna domin ya sanya masoyanta. Wannan kalmar a sanadiyar ta yasa Allah madaukakin sarki ya aje sikeli na auna lada da zunubi. Duk mutumin da kaga an zo da ladarsa da zunubinsa an ce a auna, to wanda ya faɗi wannan kalmar ne. Wanda bai faɗi wannan kalmar ba bai da alaka da sikeli, yana cikin waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Shi aikin sa gaba ɗaya za a sheke ne a ranar tashin alkiyama, maganan ma a ɗora a auna a sikeli bata taso ba. Wannan kalma a sanadiyar ta ne yasa ake ba da littafi a ranar tashin alkiyama. Kenan wannan zai nuna mana cewa ita wannan kalma wato ita ce kalma wacce ta ƙunshi dukkanin addinin musulunci gaba ɗaya. Makasudin halittar mutum da aljani ma Allah madaukin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljan da mutum ba sai dan su bauta mu. Malamai suka ce illa liya'budun ma'anarsa illa liwahidun, sai domin su kadaita ni da bauta. Da kuma wannan kalmar ake kadaita Allah madaukin sarki da bauta. Wannan ne dalilin da yasa ga kalmar gajera ba ta da tsawo, ba ta da wahalar faɗa, amma aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka yi ta artabu da kafiran Larabawa su furta ta suka iya da su furta ta. Me dalili? Saboda sun san ma'anar da ke cikin kalmar, sun san abin da ta kunsa. Girman kansu ba zai ba su dama su yadda su ainihin wato furta ta ba, domin sun san abin da wato kalmar ta kunsa. Wannan ya jawo innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sai kafirai suka zama a duk lokacin da aka ce musu la ilaha illallah sai su rinka yin girman kai, inji Allah madaukin sarki. Malamai suka ce ita wannan kalma ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Wahiya mutadamminatun lin-nafi wal isbat. Kalma ce da ta ƙunshi korewa sannan ta ƙunshi tabbatarwa. Idan ka ce la ilaha, da za a cika garin Kaduna da gumaka ka rubuta su gaba ɗaya. To kuma sai ta tabbatar da dukkanin bautar ga Allah madaukin sarki, shine ta ce illallah, face Allah. Kenan an samu annafiyu sannan an samu al-isbat. Malamai suka ce wannan kalma saboda girmanta da matsayinta, wannan ya sa Alkur'ani mai girma ya ambace ta a wurare da dama.
Sannan ya raɗa mata sunaye da dama, sannan ya kawo ta da sigogi daban-daban da uslubai daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam, wato ka nemi sani. Me zaka nemi sani? Ka nemi sanin cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. A cikin aya kwara ɗaya tallin tal an maini da kalmar sau biyu. Allah madaukakin sarki ce shahidallah, Allah da kansa ya shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Allah ya yi shaida akan kalmar shahada. Wato wannan kalmar shahada ce aka ambata a ciki. A wani wurin Allah madaukakin sarki yana nuna siffofinsa da ƙarfin ikonsa da kuma nuna yadda za a bauta masa da yadda za a roƙe shi da yadda za a kira shi. Sai ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Allah madaukin sarki ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Allah shine abun bauta bisa cancanta ɗaya ɗaya wanda babu wani abun bauta face shi. Allah bayan ya ambata sannan ya sake maimaitawa. A cikin suratul Nisa Allah madaukin sarki ce Allahu la ilaha illa hu. Allah shine wanda babu abun bautawa bisa cancanta face shi. Karshen kuma ya ce wa man asdaqu min Allah qila. Wane ne ya kai Allah gaskiya a wajen faɗin zance? Babu wanda ya kai Allah madaukin sarki gaskiya a wajen faɗin zance. Wani wurin ya ce huwallahu alladhi la ilaha illa hu. Shi Allah shine abun bauta wanda babu abun bauta wato da gaskiya bisa cancanta face shi Allah madaukin sarki. A wani wurin ya ƙara da lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. Amma ita wannan kalmar ita ce kalma wato da take tabbatar da kaɗaitakar zati na Allah madaukakin sarki. Kamar yadda na ambata, Alƙur'ani mai girma ya ambaci wannan kalma a wurare da dama a surori masu yawan gaske. Malamai suka ce ita wannan kalma Ubangiji yakan kawo ta da wasu usulubai ba da wannan usulubin ba. Yaya za mu yi mu gane wannan? Allah madaukin sarki ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa mun aika zuwa ga kowace al'umma, mun aika manzo, mun aika dan aika, ma'ana mun aika annabawa. Wayannan annabawa menene saƙon da suka zo da shi? Me Allah madaukin sarki ya turo su da shi? Sako ne kwara ɗaya tallin da shine an i'budullaha wajtanibu at-taghut. An i'budullaha, ku bautata wa Allah, wajtanibu at-taghut, ku nisanci bautar dukkan wani abun bauta ba Allah ba. Malamai suka ce a nan gurin kalmar shahada ce aka ambata amma da wani usulubi. Da aka ce wajtanibu at-taghut, to an ce la ilaha. Da aka ce an ibudullah, nan kuma an ce illallah. Kenan kalmar shahada ce aka kawo ta amma da wani irin usulubi daban. A wani wurin sai Allah madaukin sarki ce wallazina jitanabu taghuta an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra. Allah ya ce wallazina jitanabu taghut, lalle wanda suka nisanci taghut. Menene at-taghut? Shine kullu ma ubida min dunillah, dukkan wani abu da aka bauta masa koma bayan Allah, wannan abun ya zama taghut. Matukar wa radiya bil ibada, shi wanda aka bauta masa ya yadda, ya gamsu, ya amince da bautar da aka yi mishi, to wannan abu ya zama taghut. Kenan da aka ce wallazina jitanabu taghut an ya'buduha, Lalle waɗanda suka nisanci dagut, dukkan wani abun bauta koma bayan Allah, suka nisance shi, ba su bauta mishi ba. Wa anabu ila Allah, suka koma suka bauta wa Allah shi kadai. Allah ya ce lahumul bushra, wannan akwai bishara a gare su, shine aljanna ran tashin alkiyama.
Na'am.
Kaga da aka ce wallazina jitanabu tagut, na an samu la ilaha.
Na'am.
Da aka ce wa anabu ila Allah, nan kuma an samu illa Allah.
Na'am.
Kaga nan ma kalma ce wato ta shahada, amma sai aka kawo ta da ainihin wato wata ainihin wato siga daban.
Ta wata siga, Na'am.
Bayan Allah madaukin sarki ya ambaci wato ayan nan da fi kowace aya girma a cikin Alƙur'ani mai girma, ayan nan da take kunshe da jumloli na tauhidi wanda a cikin su akwai kalmar shahada. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sai ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Wannan kalmar shahada ce aka biyo da ita bayan ayatul kursi.
Na'am.
Domin me? Faman yakfur bit-tagut, wanda ya kafirce wa dukkan wani abin bauta kuma bayan Allah, kaga an samu la ilaha.
Na'am.
Sai aka ce wa yu'min billah, an samu illallah.
Na'am.
Nan ma dai har yanzu ita wannan kalmar shahada ita ce aka kawo ta da wata siga daban.
Na'am.
Wato abin da nake so na nuna mana, wannan kalma Alqur'ani mai girma ya kawo ta da sigogi da dama. Annabi Ibrahim ya faɗa wa mutanen sai ce innani bara'un mimma ta'budun. Yace lalle ni na barranta daga dukkan abin da kuke bautawa. Waye zan bautawa? Ba zan bauta kowa ba illa allazi fatarani, sai dai Allah wanda ya halice ni. Da ya ce innani bara'un mimma ta'budun, an samu la ilaha, shine ya barranta da dukkan wani abu bauta kowa bayan Allah. Da ya ce sai Ubangiji na kaɗai zan bautawa, an samu me? An samu illa Allah. Malamai suka ce wannan sigogi suna nuna dama, in muka tsaya kan su ma ba za su bar mu wuce a cikin darasin ba.
Na'am.
Malamai sai suka sake wata kalma suka ce kasaratul asma tadullu ala sharafil musamma.
Mm.
Wato yawan sunaye yana nuna darajar mai suna.
Na'am.
Kamar yadda zaka ga gwamna, bayan an ce masa gwamna, sai kuma ka ji wata masarauta ta bashi ko wani dan madani, ko an bashi wani ko turaki ko wani abu mai kama da haka, sai ka ji an bashi wasu title title da yawa. Sai ka ga sunayensa sun zo da yawa. In an zo ana gabatar da shi, ka ji an ce gwamna ne kaza din kaza, menene menene din gari kaza, wane ne. Wato wannan yana nuna darajar mai sunan, wannan yawan sunayen. Wannan ne dalilin da yasa ita wannan kalma ta shahada take da sunaye masu yawa a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Daga cikin sunayen akwai wannan suna da ta fi shahara da shi, wato shine kalmar shahada, domin da ita bawa yake shaidawa babu abin bautawa sai ne sai Allah. Bayan wannan ana kiranta kalimatu tauhid.
Na'am.
Me yasa ake kiranta kalimatu tauhid? Domin ita ce kalmar da ake kadaita Allah madaukakin sarki da bauta da ita.
Na'am.
Bayan wannan ana kiranta al-urwatul wusqa.
Na'am.
Wannan ma suna ne da kalmar take da shi.
Na'am.
Kamar yadda muka karanta a wancan aya, la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi. Mun ce wannan kalmar shahada ce.
Na'am.
Sai Allah ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa. To wannan yayi riko da igiya amintacciya, lan fisama laha, wacce ba ta tsinkewa, ba ta datsewa, ba ta katsewa, ba ta yankewa.
Na'am.
To menene al-urwatul wusqa? Kenan kalmar shahada ce.
Na'am.
Tunda faman yakfur bit taghut wa yu'min billah kalmar shahada ce, to faqad istamsaka bil urwatil wusqa, kalmar shahada kenan ita ce al-urwatul wusqa.
Na'am.
Bayan kasancewar ta al-urwatul wusqa, ana kiranta da kalimatu tayyib.
Na'am.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa huɗu ila tayyib min al-qawl. Wato sai aka shirye da su zuwa ga daddada tsaftatacce tsarkakakke daga zance. Menene at-tayyib min al-qawl? Malamai suka ce ba wani abu ne, wato ita ce wannan kalma ta shahada. Kenan wannan ma wani suna ne da kalmar shahada take da shi. Bayan wannan suna, ita wannan kalmar wato ta ainihin wato shahada Wato Allah madaukin sarki ya sake ba ta wani sura a cikin suratul Ibrahim, sai ce alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Allah ya ce alam tara, ba gani ba, kaifa daraballahu, yadda Allah ya buga masalan wani misali, misalin ne kalimatun tayyiba, daddada kalma. Wace ce daddada kalma? Malamai suka ce ita ce kalmatu shahada, ita ce la ilaha illallah. Duk wata kalma da aka taba faɗa a duniya ba mai daɗin ta, saboda kalma ce da ta tabbatar da tauhidi ga Allah madaukakin sarki, ta tabbatar da kadaitakar zatin Allah madaukakin sarki, ta tabbatar da ibada da bauta ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki kira ta da wato ainihin daddadar kalma, kalimatun tayyiba. Wani misali aka ba da na kalmar shahada? Sai Allah ce ka shajaratin tayyiba, kaman daddadar bishiyar nan ce. Wace ce wannan daddadar bishiya? Malamai suka ce ita ce bishiyar dibino. Ya bishiyar dibino take? Ita bishiyar dibino asluha sabitun, tushenta ya kafu a ƙasa. Kai da ka kalli bishiyar dabino za ga ta jire ta kama ƙasa, jijiyoyinta da sauyarta sun shiga ƙasa sun kama gam. Idan an ce ka tumɓuke ta, aiki ya same ka jajawa. To ita ma kalmar shahada haka take. Idan ta kama zuciyar mai imani, ta sake jijiyoyinta suka kama zuciyar mumini, to idan kace kana so ka tumɓuko ta ka cire ta daga cikin wannan zuciya, aiki ya same ka jajaja. Ƙaraka rushe dala da goron dutse ya fi maka sauƙi akan a sanya ka tugo wannan kalma daga zuciyar mai imani, saboda asluha sabitun, wato jijiyoyinta sun kama ƙasa, sun tabbata. To in suka tabbata a zuciya, abin da ke faruwa kenan. Allah ya ce wa far'uha fis sama, alhali kuma ga reshen ta nan ya miƙe a cikin sararin samaniya. Haka bishiyar dabino za ka ga yadda ta kama ta miƙe ta tafi a cikin sararin samaniya. To haka kalmar shahada take. Malamai suka ce kamar yadda reshen bishiyar dabino ya shiga sama ya bayyana ake ganin shi, to haka ita ma kalmar shahada idan jijiyarta ta kama zuciya, to rassanta kuma za a gansu a bayyane a gaɓoɓi da aiki da tasarrufin mai imani din. Za a ga harshen sa in zai yi magana sai ya ga mai la ilaha illallah ta ce, hannunsa in zai taba sai ya ga mai la ilaha illallah ta ce, bakinsa in zai furta sai ya ga mai la ilaha illallah ta ce, kafarsa in za ta taka sai ta ga mai la ilaha illallah ta ce. Kenan wa faruha fi sama. Allah ce tu'ti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha, tana ba da ƴaƴan itatuwarta duk bayan wani lokaci da izinin ubangijinta. Wannan ya nuna wanda ya kalmar shahada ta zauna a zuciyarsa, rassanta suka bayyana a gabansa, to za ka ga koyaushe kuma yana cin moriyar kalmar shahada. Yanzu cin moriyar kalmar shahada bai da kotaro, bai da kwandala, bai da ficika, amma gan shi a natse, hankalinsa a kwance, bai rabu da natsuwarsa ba. Saboda ne? Saboda kalmar shahada ta riga ta zauna a cikin zuciyarsa. Ba za ka firgita shi ba, ba za ka razana shi ba, saboda ya san Allah, ya san babu abin da za ka yi mashin Allah bai amince ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Amma wanda bai san kalmar shahada ba, da za ka bugo rabani ka ɗauko dogon tarbi ka riƙe ka halare shi, ka ce to tun da ka ja da mu za ka gani. Nan da kai sai jikin zai ya ɗauka karwa ya razana, yana mun shiga uku, mun shiga bala'i, an ce zan gani, to yanzu ban san me zan gani ba. Saboda me ne? Kalmar shahada ba ta riga ta zauna a cikin zuciyarsa ba. Saboda haka shi bai cikin masu cin moriyarsa. To yana daga cikin cin moriyarsa da kake yi, Allah ya karɓi ayyukanka, sannan ka samu natsuwa a duniya, ka samu kwanciyar hankali, ka rayu cikin karama da daraja, ka samu natsuwa a kabari da kwanciyar hankali. Dan tashin alkiyama sanda ake cikin firgici da tashin hankali sai kana natse, daga nan kuma a wuce da kai zuwa aljanna. Wannan shine tu'ti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha. Wannan dalilin da yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai, yake cewa da su akwai wata wato bishiya, ya ba da siffata, ganyenta baya kaɗewa, ga yadda bishiyar take, tushenta ya kama ƙasa, sannan wannan bishiya ta yi kama da kalmar shahada. Nan take sahabbai suka yi ta wato ambatan bishiyoyi irin wanda suke gani kamar sun cika wannan siffa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Abdullahi dan Umar yana yaro ƙarami, yana tare da mahaifinsa sai na Umar a daidai wannan lokaci. Bayan sun canka sun canka ba su canka daidai ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai bishiyar dabino ne.
Da yake musu bishiyar dabino ce, bayan sai na Umar ya taso da Abdullahi da Umar za su koma, sai Abdullahi da Umar yake cewa ya kai babana, tun sanda Annabi ya faɗi wannan a zuciyata na gano bishiyar dabino ce. Sai na Umar ya ce to me yasa baka faɗa ba? Yace a to ga dattawa da iyayena a wuri suna magana, abin kamata in tanka ba. Yace a duk da haka da ka faɗa ka samu wannan credit din a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da muke so ne magana nan gurin, wato ita kalmar shahada, wato ita ce wannan wato kalma da Allah ya kira ta da kalimatan tayyiba. Wato Allah madaukin sarki ya kira ta da wato ainihin daddada kalma. Bayan wannan Allah madaukin sarki ya kira ta da kalimatu taqwa. Wato kalma ta tsoron Allah, kalma ta kiyaye dokokin Allah. Domin duk abin da za a fusatar da Ubangiji babu kamar me, babu kamar shirka. Ita kuma wannan kalma ita ce take barrantar da ɗan adam daga kowace irin shirka, ta tabbatar da bautarsa ga Allah madaukakin sarki. Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyyata hamiyyata al-jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha. Wannan kalma ta at-taqwa da Allah ya ce kalimatu taqwa, malamai suka ce ba wata kalma bace wannan kalma da Allah ya zantar da ita ga masu imani, wato ita ce wannan kalma ta shahada, wannan kalma ta la ilaha illallah. Wato wannan kalma wato ainihin wato ita ce kalma ta tabbatar da tsoro da kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Duk mutumin da bai ambace ta ba, bai yarda da ita ba, bai yi imani da ita ba, to wannan bai cika wato rukuni ma na farko wanda Allah madaukakin sarki zai sanya cikin lissafin bayi da za a ma kalli ayyukan su a duba a ga ya kamata a yi da ayyukan ba. Allah ta'ala ya samu dace. Kamar yadda na ambata, wato wannan kalma tana da sunaye da yawa. Allah ya kira ta da kalimatun baqiya wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Malamai suka ce wannan kalimatan baqiya har yanzu ita ce kalmar shahada. Abin da nake so na mana, tana da sunaye masu yawa a cikin Alqur'ani mai girma, wato wanda waɗannan sunaye duka suna nuna girma da matsayi da wannan kalma take da shi. Malamai suka ce ita wannan kalma wato tana da darajoji masu yawa a wajen Allah madaukakin sarki, waɗanda suka tabbata a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamai suka ce ita wannan kalma hiya afdalu zikir, ita ce mafificin zikiri. Duk wani zikiri da za a yi wa Allah madaukakin sarki a mace shi da shi, babu zikirin da ya kai wannan kalma, wannan kalma ta la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salam, kamar da ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa yin addu'a ya roƙi Ubangiji, ya ce ya Allah, ina so ka bani wani zikiri na musamman da zan rinka yi maka. Sai Allah ya ce ya Musa, qul la ilaha illallah. Ya Musa, idan za ka yi min zikiri to ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Ya Ubangiji, ai la ilaha illallah wannan zikiri ne common, zikiri ne gama gari, duk bayin ka suna yi. Ina so ne a bani zikiri na musamman special wanda zan rinka yi maka. Eh, wani ke bantacce wanda zan rinka yi maka ya Allah. A lokacin Ubangiji ya magana da Annabi Musa, Allah ya ce masa ya Musa, law anna samawati sab'a wal ardin wa amirahunna ghairi fi kaffatin wa la ilaha illa Allah fi kaffatin ma lat bihinna la ilaha illa Allah. Allah ya ce ya kai Musa, bari faɗa maka matsayin la ilaha illallah. Da a ce sammai bakwai gaba ɗaya da mala'ikun da ke ciki da ƙasai gaba ɗaya da duwatsu da gine-gine da mutane da dabbobi da aljanu da ƙwari da tsuntsaye da ruwa da tekuna da tsibiri da duk abin da ake da shi a duniya, a tattara su samman da ƙasan da abin da ke ciki gaba ɗaya, a ɗora a gefe ɗaya na sikeli, a kawo la ilaha illallah ita kaɗai a ɗora a ɗaya gefen sikelin. Allah yake cewa Annabi Musa malat bihinna la ilaha illallah. La ilaha illallah nan ita kadai sai ta rinjayi samman da kasan gaba ɗaya. Wannan yake nuna maka wato girman kalmar da matsayinta da nauyinta. Shi yasa zaka ga bawa ya zo da ƴan laifuffuka iri daban-daban, amma in aka ɗora a sikeli matuƙar dai la ilaha illallah saboda samu matsala ba, tana nan garariya garau ta cika ƙa'idojinta. To idan aka ɗora akan sikeli sai ta rinjayi wa'annan laifukan nashi. Ya tabbata a hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Cewa ranar tashin alkiyama akwai mutumin da za a zo da shi, littattafan da aka rubuta zunubinsa a ciki, littafi 99 shi kaɗai ya cika su da zunubi. Ba wai littafai ne ƙanana irin littafai da muka saba gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu sijillin maddal basar. Kowane littafi ɗaya cikin wannan littafan, in ka tsaya farkon littafin ka ɗaga kanka ba za ka iya hangen ƙarshen littafin ba saboda girman sa. Irin waɗannan littattafai guda 99 wannan mutum shi kaɗai ya cika su dam da zunubi. Duk shafuffukan da ke cikin zunubin sa ne aka rubuta. Allah zai ce masa ya kai wannan bawa, duba mun ƙara maka wani abu. Sai ce Allah ba ƙara mun komai ba. Duba yayi wannan zunubin, ya ce Allah ne. Allah ya ce to kana da wata lada da za a auna da ita? Wannan mutum ya ce ya Ubangiji ban da ita. Allah ya ce a'a ka manta ne, Allah ne baya mantuwa. Ma kana rabbuka nasiya. Ai kana da lada, kai ka manta, mu ko mun manta ba mun aje ta. Wace lada ce ya Allah? Sai a ɗauko masa wata bitaga, wata ita takarda da bata wuce girman ID card ba ya karama. Amma abin da ke rubuce a cikin takarda shine la ilaha illallah.
Na'am.
Sai Allah ya ce wannan la ilaha illallah kai ka faɗe ta da ikilasi da tsarkin zuciya da imani da kaɗai ta Ubangiji, baka mun shirka ba, shi yasa na sa aka rubuta ta aka aje maka.
Allahu akbar.
Saboda haka sai a auna a cikin wannan ba da sai a Ubangiji wannan ita takarda ne za ta yi da wa'annan gigima gigima da ta bai A nuna mu hanyar jahannama kawai ya kama mu tafi.
Allahu akbar.
Allah ya ce masa a'a nan wurin adalci ne sai an auna. Za a sa mala'iku a aje sikeli su kinkimi waɗannan littattafai guda 99 sai an loda su tsaf a gefe ɗaya na sikeli. Sai a ɗauko wannan ita takarda mai la ilaha illallah sai a ɗora ɗaya gefen sikeli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa tashatis sijillatu wa saqulatil bitaqa. Wannan gingima gingiman da bai sai a ga sun yi sama. Wannan ita takarda mai la ilaha illallah a jiki sai a ga ta yi ƙasa ta danna sikelin. Ta yi nauyi ta rinjayi waɗannan littattafan gaba ɗaya. Yanzu an waye gari wannan mutumin shi ma ya shiga cikin man saqulat mawazin.
Na'am.
Ya shiga cikin waɗanda ma'aunin su na alkhairi yayi ne yayi nauyi. A lokacin wannan mutumin yayi shiru yana jiran mala'iku su ainihin wato majaujawa da shi zuwa wuta. Sai a ce kai daga kanka ka kalla ka tsallake.
Allah.
Da ya duba sai ga wannan takarda mai la ilaha illallah ta rinjayi waɗannan littattafan gaba ɗaya.
Allah.
Da yana tunanin yana cikin jirin gwanan yan wuta, yanzu ya zama mutum mai daraja albarka wannan kalma sai kama hanyar zuwa aljanna. Kenan wannan yana nuna irin tsada da girma da daraja da ita wannan kalma ta la ilaha illallah take da shi.
Na'am.
Shi yasa ta zama afdalu zikir. Shi yasa za ka ga dukkan zikirori na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'anda ya karanta masu tsada, to sai ka samu la ilaha illallah a cikin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a Arafa wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a mafi alkhairi ita ce addu'a Arafa.
Na'am.
Addu'a da aka yi a ranar Arfa, a filin Arfa, wannan addu'a ta fi kowace addu'a alkhairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma mafificin abin da na faɗa da annabawan da suka riga ni gaba ɗaya shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah, babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, lahul mulku wa lahul hamd, mulki nashi ne, godiya tashi ce. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shi kadai ne bai da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamd, mulki nashi ne sannan godiya tashi ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai.
Na'am.
Kaga wannan zikiri mai tsada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce shine mafificin abin da shi da annabawa da suka faɗa. Da mai zikirin ya buɗe? Zikirin ya buɗe da la ilaha illallah. Shi yasa kaga a filin Arfa mutane suna ta addu'a, wani yana roƙon alkhairai iri daban-daban a wajen Ubangiji. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a Arfa ba tsayawa yayi ta addu'a ba. Shi da ya zo Arfa ko sai kama la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kuma Allah ya bashi abin da wa'annan masu roƙon gaba ɗaya ba su samu kamar abin da ya samu ba.
Allahu akbar.
Me yasa? Saboda shi abin da ya rinka yi ubangijinsa shine kirari, jinjina, kaɗaita shi, tsarkake shi, wato girmama Allah maɗaukin sarki da nuna matsayinsa. Abin da ya rinka yi kenan, wanda shine abin da wannan zikiri ya ainihin kusa.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawm 100 marra. A rana ɗaya faɗa sau 100. A wata ruwayar yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya wannan zikiri, farko dai za a rubuta masa lada guda 100.
Na'am.
Sannan za a share masa zunubi 100.
Kuma
sannan za a daga masa daraja sau 100. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk bayan an masa wannan za a gafarta masa sauran zunubansa ko da sun kai kun farko yawa. Ka je teku ka ga yadda teku ke buri take hauka. To duk wannan wato rugugi da kumfar da teku take tayarwa, to in zunubinsa sun kai wannan, in yi wannan sau 100 a kowace rana, Allah madaukin sarki zai gafarta masa zunubinsa gaba ɗaya. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan ranar babu wanda ya zo wa Allah da fiye da abin da shi yanzu ya zo wa Allah, sai dai mutumin da ya yi wannan fiye da abin da shi ya yi. Da wannan ne malamai suka ce a cikin zikirin ka na safe ana buƙata kullum a zikirin ka na safe ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kai sau 100 a kowace rana. A zikirin ka na yamma, azkarul masa, nan ma ana bukatan a ciki ka tabbatar da kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai sau 100. In ka kara da yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, duka abu ne mai kyau. Ana buƙata kai 100 da safe a cikin zikirorinka da safe. Sannan a cikin zikirorinka da zaka yi na yamma ya zama ka sa shi a ciki, nan ma ka yi sau nawa? Ka yi sau 100. In baka samu damar wannan ba, to ana so a zikirinka na safe akalla ka yi sau 10 a kowace rana ta duniya. Idan ka zo kana yin azkar ɗinka na safe, to a cikin su ka tabbatar da ka yi wannan zikiri sau 10 a cikin su. Haka da yamma nan ma ana buƙatar ka yi sau 10. Wato in ba rago na ƙarshe ba, to 10 kan bai kamata ya gagara.
Ya kamata sai an yi 10.
Domin guda 100 ma gaba ɗaya kana iya kammala su a minti 15. To idan za ka kammala guda 100 a minti 15, to kaga kenan guda 10 wataƙila ma a cikin minti wato 1.5 ko minti 2 kana iya kammala su. To kaga wannan dai bai kamata ya gagari mai imani ba. Wanda wannan yana nuna darajar da wannan zikiri yake da shi. Akwai alkalimatul arba'a, wasu kalmomi guda huɗu da zikiri ne mai tsada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan Qur'ani mai girma babu zikirin da yake su. Alkalimatul arba'a da nasi ingantacce daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu ne waɗannan kalmomi guda huɗu? Sune subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan su ne kalimatul arba'a. Zikiri ne mai tsada da ana so kullum ka yi da safe, kuma ana so kullum ka yi shi da yamma. In za ka iya guda 10 ka yi, in za ka iya guda 100 ka yi, in kana iya wucewa ma Allah ya soke ka lafiya a ita bugawa. Kaga to amma zikirin a ciki akwai kalmar shahada. Subhanallah tasbihi ne, walhamdulillah tahmidi ne, wala ilaha illallah an samu kalmar shahada hailala ne, wallahu akbar takbiri ne. To wa'annan zikirori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da kalimatul arba, wanda kalmomi ne masu tsada. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisin Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, Wanda hadisi ne ga rariya garau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dakala suqa faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu alfa alfa hasanat wa maha anhu alfa alfa sayyi'at.
Amin.
Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shiga kasuwa, dan kasuwa ya je ya buɗe rumfarsa ta kasuwa, ya shiga ya zauna. A ba ma dan kasuwa ba ne, ka je zaka siyo ne, sai ka shiga cikin kasuwa. Yawa ka je ka ci kasuwa. To sai ka karanta wannan zikiri, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu Yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce Allah zai sa mala'iku su rubuta maka lada dubu sau dubu. Dubu sau dubu lada nawa kenan? Lada miliyan 1.
Na'am.
Saboda kai wannan zikiri. Lada dubu sau dubu.
Kafin ya shiga kasuwan ko yana cikin yana.
Annabi ya ce man dakhala suqa, wanda ya shiga kasuwa.
Na'am.
Kenan idan ka shiga cikin kasuwa a lokacin zaka yi wannan zikiri, shine zikirin da ake buɗe kasuwa da shi.
lokacin zaka Na'am.
Man dakhala suqa, ko da ko baka ƙara sa rumfarka ba.
Na'am.
In ma ka shiga cikin rumfarka kai duka daidai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a rubuta maka lada miliyan 1. Sai ce wa maha anhu alfa alfa sayyi'a. Bayan rubuta maka lada miliyan 1 kuma Allah zai sa mala'iku su share maka zunubi dubu sau dubu.
Miliyan 1.
Shi ma zunubi miliyan 1.
Na'am.
Lada miliyan 1, zunubi miliyan 1, duka a cikin minti 1.
Na'am.
Ashe kaga falala ba ta yawa in ta fito daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Falala ba ta yawa in ta fito daga wajen Allah madaukakin sarki.
Amma kan masala nan ba sai mai rumfa ko da mara rumfa.
Ko da mara rumfa.
Ya je sayan tumatir.
Ko Malam Abdulrahman ya tafi zai sai kashin miya cikin kasuwa ya karanta wannan zikiri, muna fata ya samu wannan ladan Allah madaukakin sarki amin.
Na'am.
To kalli irin tsada da wannan zikiri yake da shi. Amma zikirin da me ya buɗe? Zikirin ya buɗe da la ilaha illallah.
Na'am.
To duk wani zikiri mai tsada da ya fito daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ka samu la ilaha illallah a cikin shi. Saboda ita ce afdalul zikir. Wannan ya nuna girma da daraja da falala da wannan kalma ta shahada take da shi.
Na'am.
Shi yasa ta zama ita ce kalmar da ake shiga cikin addinin musulunci da ita.
Na'am.
Idan ka ce la ilaha illallah shikenan ka zama musulmi.
Allahu akbar.
Babu wanda ya sai kafarta ka sai dai idan ka aikata abin da zai warware ta, wanda za mu iso kai nan gaba. Amma matuƙar baka aikata abin da zai warware ta ba, to da ka faɗe ta ka zama musulmi a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Kamar kai alwala ne, in kai alwala ka kammala yanzu ka zama mai ne mai alwala. Akwai wanda yake ce baka da alwala?
Babu.
Babu wanda yake ce baka da alwala. Ko kai sallah da alwala ko baka yi sallah da alwala ba.
Na'am.
Sai dai idan kai abin da zai warware alwala.
Na'am.
Idan bayan ka kammala alwala kuma sai ka ɗauki buta ka shiga bandaki kai fitsari, yanzu ya labarin alwala?
Babu.
Alwala ta cika wa rigar ta iska.
Na'am.
To wannan kalma da ka faɗe ta yanzu ka zama musulmi.
Na'am.
Ba a iya kafirta ka sai dai idan ka aikata abin da zai warware ta. Idan ka aikata abin da zai warware ta, to nan kuma an koma babin ridda.
Na'am.
Dama kafiri bai yi ridda. Wani ne yake ridda? Musulmi ne yake ridda.
Na'am.
Wannan kalma yayin da ka faɗe ta, jininka ya samu tsaro a daidai wannan lokaci, babu dama a zubar da jininka a daidai wannan lokaci. Wannan ne yasa Usama dan Zaidu, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da aka je fagen daga yana karawa da wani kafiri, wuta ta wuta, kafiri takobinsa ya faɗi.
Amin.
Da ya ga takobinsa ya faɗi ya fita da gudu. Usama dan Zaidu ya bi shi. Usama ya ɗaga takobi zai sare kan kafirin nan, sai kafirin ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce wo da ka ga daga takobi za a sare ka, ƙarya kake, wannan abu ne da hankali sare nake.
Na'am.
Da aka dace aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ainihin wato Usama, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ya zaka yi la ilaha illallah shi ranar tashin alkiyama? Usama ya ce ya Rasulullah, ya faɗe ta ne domin ya kare kansa daga takobi da ya ga mutuwa tsirara kan shi. Manzon Allah ya ce halla shaqaqta qalba, me yasa baka tsaga zuciyarsa ka leƙa kaga dan Allah ya faɗa ko kuma ya faɗa dan tsoron takobin ka ba?
Na'am.
Usama ya ce manzon Allah da ya rinka mai wannan magana sai da ma na ji na ashiri bin kaina a ranar da musulunta.
Allahu akbar.
Kenan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, zubar da jininsa bai halatta. Jininsa ya samu tsaro, ya samu security, bai halatta ka zubar da jinin shi.
Allahu akbar.
To nake tsammanin da mutumin da masallacin Juma'a zai je dasa bomb a ce mutum 300 sun mutu. Kaga ne mai la ilaha illa wanda ke la ilaha illallah su ne suka shiga masallaci.
Sosai.
To ya zai da la ilaha illallah wa'annan bayin Allah ranar tashin alkiyama? Idan Usama a matsayin sa na sahabi, amma fagen daga kafirin ne original ba photostat copy ba, ya ɗauko takobi shi ma ya ɗauko, ana jihadi ana karawa. Kafirin da ya samu nasara da ya kashe shi, yanzu ya samu nasara kan kafirin zai kashe shi. Yace la ilaha illallah, amma da kashe shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tone shi, ya ce aka tantabu bada an qala la ilaha illallah. To daga mutum ya faɗi wannan kalma, jininsa ya samu tsaro, dukiyarsa ta samu security. Da zai mutu Kamin lokacin sallah yi ya tafi aljanna.
Allahu akbar.
Amma idan bai mutu ba sai lokacin sallah ya ce, a ce to tashi kai sallah. Yanzu sallah tana cikin rataye-rataye da makale-makale na la ilaha illallah ta dole.
Na'am.
Azumi ya zo sai a ce masa to tashi kai azumi. Amma ya ce la ilaha illallah kamin lokacin sallan yayi sai ya mutu, yo sallar da bata zo ba ta hau kanka. To ita wannan la ilaha illallah ita kadai ta isa ta kai shi aljanna.
Allahu akbar.
Wannan dalilin da yasa wato as-sahabiyul jalil Usaira da ba musulmi ba ne, kafiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su yi fagen daga, tashin farko ma sun wuce, sai zai ce shi ma zai musulunta.
Na'am.
Yace in fara yin kalmar shahada ko in je a yaki tukunan aka dawo sai a ban kalmar shahada. Sahabbai da basu riga sun fita ba suka ce akai kalmar shahada tukunan kamin kai.
Na'am.
Aka ba shi kalmar shahada ya rinti mai fada fagen daga. Aka je aka kara aka kara. Yanzu bayan an kammala yaƙi, sahabbai sun zo suna duba gawawwaki, sai aka gawar wannan bawan Allah. Su wanda suka gawar ba su sani ba ya musulunta ko bai musulunta ba, amma bai karasa mutuwa ba. Sai suka tambaye shi, to kai ya muka ganka anan, cikin mu kake ko cikin su kake? Ma'ana a musulmi ka zo ko a kafiri ka zo? Ya ce a cikin ku nake, na karɓi kalmar shahada kamin na tafi. Iya kalmar da ya faɗa kenan kuma ya mutu. Ana zuwa ana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari abinda annabi ya ce huwa fil janna.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai to wannan yana cikin aljanna. Yanzu ya musulunta ya tafi fagen daga ya samu shahada. Shi shortcut, all protocols observed. Kawai ya wuce aljanna kai tsaye. Abu Hurairah ya ce wallahi ma salla lillahi salatan qattu. Wannan mutum bai yi wa Allah sallah ko kwara ba. La ilaha illallah nan ita kadai ce kuma ta wuce da shi aljanna.
Allahu akbar.
To amma da lokacin sallah ya kace sallah, ya ce ba zai yi sallah ba. Ya la ilaha illallah sa zai shiga rikici.
Ta kaɗa.
To kenan ita la ilaha illallah yayin da ka faɗe ta, ita kadai tana iya kai ka aljanna matuƙar an cika haƙƙinta. To kai yanzu wato haƙƙin sallah na la ilaha illallah da haƙƙin zakka na la ilaha illallah da sauransu ba su riga sun hau kan shi ba a daidai lokacin da ya mutu. Wannan dalilin da ya sa ya wuce zuwa ina? Ya wuce zuwa aljanna. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Malamai suka ce la ilaha illallah hiya miftahul janna. Ita la ilaha illallah ita ce ki da ake buɗe ƙofar aljanna a shiga.
Na'am.
Dole gani aljanna ya zo da wannan makullin.
Na'am.
Ita ce mabudin aljanna.
Allahu akbar.
Wannan ki din duk wanda gani aljanna ya zo da shi.
Automatic.
Ba mutumin da ya sai shiga aljanna bai zo da wannan ki na la ilaha illallah. To ya za ya buɗe? Kuma kowa da kinsa zai zo. Yana budewa yana shiga kuma ta rufe, na bayan ka shi ma sai ya buɗe. Ki din da ake budewa kuma shine la ilaha. Shi yasa wannan ki din ka lura da shi da gaske, kakkai wasa da shi. Matuƙar kana so ka shiga ina? Kana so ka shiga aljanna.
Na'am.
To amma sai malamai suka ce kowane ki, kowane mabudi, mifta yana da haƙora.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Shi da za a saƙa a murɗa a buɗe yana da me?
Haƙura.
Yana da haƙora. Idan ki yana da haƙora guda uku, sai haƙori ɗaya kar ya zama saura biyu, zai iya buɗe ƙofar? Ba zai iya buɗewa ba.
Na'am.
Idan yana da haƙora biyar sai ɗaya kar ya zama saura huɗu, zai iya buɗewa? Ba zai iya buɗewa ba. Sai ya zama dukkan waɗannan haƙora suna nan kamin ya iya buɗe ƙofar. To tunda muka ce la ilaha illallah ce ki da ake buɗe aljanna a shiga. To shi kuma wannan ki din la ilaha illallah yana da haƙora guda bakwai. Wanda haƙoran nan guda bakwai, guda ɗaya in ya karye ba zai iya buɗe maka aljanna ka shiga ba.
Na'am.
Wayannan haƙora guda bakwai su ake cewa shurutu la ilaha illallah. Su ake cewa sharuɗan la ilaha illallah. Su ne haƙoran wannan ki wanda ba a iya buɗe aljanna sai da shi, kuma ɗaya in ka kuskura kamar ya karye to aljanna ko aljanna ba za ka samu ba, na aljanna. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Allahumma ja'alna min ahli aljanna.
Amin.
Wasu ne sharuɗa wa'annan? Shar'i na farko, malamai suka ce idan ka ce la ilaha illallah, to wannan kalma ta la ilaha illallah nan ba za ta yi maka amfani ba sai an samu al-ilmu, shine haƙuri na farko.
Na'am.
Al-ilmu al-munafi lil jahl.
Dole sai an samu ilimi. La ilaha illallah nan ka santa, ka san ma'anarta, ka san me take nufi. Da za ka tafi mai la ilaha illallah baka san me take nufi ba, baka san ma'anarta ba, baka san menene saƙon da ta zo da shi ba, to wannan la ilaha illallah taka an samu matsala. Wani haƙori kwakwara guda ɗaya cikin haƙoran wannan maki ya karye da ba zai iya buɗe wannan ƙofa ba.
Na'am.
Wannan dalilin da yasa Allah madaukin sarki ce fa'alam annahu la ilaha illallah.
Na'am.
Allah bai ce faqul la ilaha illallah ba, sai ce fa'alam. Abu na farko ka nemi sanin, ka nemi ilimin la ilaha illallah. Kenan la ilaha illallah dole sai ka nemi ilimin ta, ka nemi sanin ta, ka nemi sanin ma'anarta.
Na'am.
Malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa da Allah madaukakin sarki ya zo kafa shaidu akan la ilaha illallah sai ba sa jahili ko kwara ɗaya ba. Domin shi la ilaha illallah jahil, la ilaha illallah sa shi jahili bata ma samu gindin zama ba.
Na'am.
Balle Allah madaukakin sarki ya sanya ta a cikin shaida wacce za a karɓa.
Na'am.
Alqur'ani mai girma a cikin suratul Ali Imran Allah madaukakin sarki ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida. Me Allah ya shaida? Shine annahu la ilaha illa hu. Allah ya ba da shaida akan la ilaha illallah. Ya shaida Allah ya karɓa biya shi. Wa kafa billahi shahida. Allah shi kadai ya yi sai ba da shaida.
Na'am.
Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku su sun shaida la ilaha illallah.
Na'am.
Shaida mala'iku Allah ya karɓa shi sa ya mace.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, haka ma'abuta ilimi su ma sun shaida la ilaha illallah.
Na'am.
Suwaye ma'abuta ilimi? Malamai suka ce annabawa da malamai akan la ilaha illallah su ne ulul ilmi. Domin duk annabawan da Allah ya turo babu jahili ko kwana ɗaya ce. Dukkan annabawan da Allah ya turo dukkan su ne malamai ne, ba a turo annabi jahili. ولقد آتينا داود وسليمان علما فقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Na'am.
ولما النبي موسى ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. كان النبي موسى malami.
Na'am.
النبي يوسف فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. Kaga shi ma Annabi Yusuf menene?
Malami.
Malami ne.
Na'am.
Na'am. Annabi Yaqub Allah ya ce wa innahu ladu ilmin lima allamnahu. Kina shi ma annabi Yaqub menene?
Malami.
Malami ne. Dukkan annabawa gaba ɗayan su malamai ne.
Allahu.
Shi yasa da aka ce wa ulul ilmi annabawa sun shigo ciki. Haka duk wanda ya san ma'anar la ilaha illallah shi ma ya shigo.
Na'am.
To ulul jahili fa tintirin jahili da bai ma san menene la ilaha illallah take nufi ba. Ya shigo? Bai shigo ba.
Na'am.
Me yasa aka ce masa la ilaha illallah bai san me la ilaha illallah ba? Daga ya ce masa me la ilaha illallah ya ce babu sarki sai Allah. Wa ya ga masa babu sarki sai Allah? A Zazzau babu sarki, a Sokoto babu sarki, a Kano babu sarki, amma babu da shi mu a Gombe muna da shi.
Akwai shi.
Kenan ba shi ne ma'anar la ilaha illallah.
Na'am.
Wani zaka ce masa me la ilaha illallah ce babu abun bauta sai Allah. Wa ya ga maka babu bauta sai Allah? Wasu na bautawa rana, wasu na bautawa wata, wasu na bautawa aljanu, wasu na bautawa wasu cikin annabawa, wasu na bautawa kaje Indiya, wasu ma shanu suke bautawa.
Na'am.
Ke da kace babu abun bauta sai Allah, baka fasara la ilaha illallah.
To ya za a fassara ta yi?
Wasu suka fasara suka ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wata fasara ma ba ta yi ba.
Na'am.
Zaka samu mai bautar shanu kuma da gaske yake, kuma da gaske yake ba, da gaske zai ke da haƙƙi da gaskiya.
Na'am. To me fassara ta gaskiya da Hausa?
Malamai suka ce fassara ta Hausa shine babu abun bauta bisa cancanta sai Allah.
Na'am.
Malamai suka ce la ilaha illallah ai mana la ma'buda bi haqqin illallah.
Na'am.
Babu abun bautawa kuma wanda wannan abun bautan ya cancanci a bauta mashi sai wa?
Akwai abubuwan bauta da yawa, wasu sun bauta wa rana, amma rana ta cancanta bauta wata? Ba cancanta ba. Wasu sun bauta wa wata, wata ya cancanta? Wasu sun bauta wa gunki, wasu ma gunkin da dabino. In yi wata matsa musu lamba su kare hannun Allah su cinye, su sha ruwan sanyi kuma su gaba da bauta mashi. Wannan ya cancanci a bauta mashi? Bai cancanci a bauta mashi. Kenan duk wani abun bauta, wani ya bauta wa mala'ika, mala'ikan ba halittar shi aka yi ba, ya cancanci a bauta mashi. Wani ya bauta wa annabi, annabin wa yake ka bauta mashi? Wala ya amurakum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce bai umurce ku ba ku riƙe annabawa a matsayin rabbu rabbu rabbu, a matsayin Ubangiji, ku riƙe mala'iku a matsayin Ubangiji. Allah ya ce bai amince muku da wannan ba, bai umurce ku da wannan ba. Allah ya ce a aya amurukum bil kufri, Allah zai umurce ku da kafirci ba da antum muslimun, ba kun ce ku musulmi ne, sannan Allah ya umarce ku da kafirci. Kenan in ka bauta wa annabi kafirci ne, in ka bauta wa mala'ika menene? Kafirci ne. Domin abin da aka ce bai umarce ku bauta wa annabawa ba ko ku bauta wa mala'iku, sai ta aka saka aka san umarce ku da kafirci. To menene kafirci? Kenan bauta wa annabi ko bauta wa mala'ika. Malamai suka ce annabawa da mala'iku su ne mafiya darajar halittar Ubangiji. Idan bauta musu su ma kafirci ne, to bauta wanda bai kai annabi ba shi yafi zama kafirci original.
Shi darajar ma ba ɗaya ba ce.
Domin daraja ba ɗaya ba ce. Wanda ya bauta wa annabi ai ya fi ka hankali, kai da ka bauta wanda ba annabi. Wanda ya bauta wa annabi ai ya fi ka dogon tunani da dogon fahimta, kai da ka bauta wanda ba annabi. To kenan wannan abun bautan duka ba su cancanci a bauta musu ba. Wane ne wanda ya cancanci a bauta masa? Wanda ya cancanci a bauta masa shi kadai ne, shine wa?
Allah.
Shine Allah madaukakin sarki. To dole la ilaha illallah nan sai an san ma'anarta. Rashin sanin ma'anar la ilaha illallah shi yasa ake samun matsala. Mutum yana cewa la ilaha illallah yana sujada ga wani Allah. Mutum yana cewa la ilaha illallah yana tunanin ga wani abu daban ba Allah ba, shi zai tsare shi, shi zai kare shi. Kuma yana cewa la ilaha illallah, ya nausa wajen boka, an mishi ko ina an rataye shi da layu, sai ka ce ma wuce ga layu, ga guru, ga karhu, ga daka, ga makale makale, ga na hannu, ga na ga cikin fudo an saka ƙarƙashin katifa an binne an, saboda bai san ma ake, bai san me la ilaha illallah, bai ma san me ma'anar la ilaha illallah. Domin dogaro ai ibada, tawakkali karan kansa ibada ne. Da wa ake dogara? Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Ba a hana ka riƙe al-asbab ba, amma asalin dogaran gawa ga Allah ake dogaro. In ka ji yunwa ba ka ce na dogara Allah ba, ya halatta ka ci abinci. In ka ji kishirwa ya halatta ka sha ruwa. In ana rana ya halatta ka zauna cikin inuwa domin kada ta cutar da kai. In ana sanyi ya halatta ka sa rigar sanyi domin kada ta cutar da kai. To amma wannan duka wasu abubuwa ne da za su iya baka kariya ta zahiri. Shi abin da ka rataya ko ka makala ko ka sargafa, wace irin kariya zai baka? Wahalar da kanka kawai kake. Kullum yana faɗa. Ha? Da sai da wa'annan abubuwan ake samun kariya da tsaro. Da yanzu a matsayin da muke ba. Ba mu da laya ko kwara ɗaya, ba mu da guru, babu daga, ba baru uwa uba, ba daushe tsini, ba kaskaifi, ba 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 ba, kuma ga muna muna rayuwa. Yayin da kake cikin mahaifiyarka, wace laya aka sa ta gare cikin mahaifiya ba fi zulumatin salat, an kunshe ka cikin wani ruwa, an ƙara kunshe ka cikin mahaifa, ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, wata duniya ya tsokakkiya, ga jikinka da rauni, amma Allah ya tsare ka ya fiddo da kai duniya. Ka kalli hanyar da ka fito. Jaririn an haifo shi, ku kalli ta inda yake biyowa ya fito. Bayan an yi shi ya fito, a mai da shi in an yi. Za a iya mai da shi? Ba ya mai da shi. To wa fito da shi? Duk rigimar Najeriya ta kai rigimar cikin ciki, amma Allah ya tsare ka. Wannan rashin sanin waye ne? Rashin sanin la ilaha illallah. Saboda haka rashin sanin la ilaha illallah shine jefa mutane duka cikin shirita. Kana cewa la ilaha illallah kai abin da ya wurwure ta ba tare da ka sani ba. Zaka cewa kafiri ko kace an kafarta musulmi. Kai baka san cewa kamar kana cikin daki ne sai ka fito, yanzu ba cikin ɗakin kake. Me ya jawo ka zama ba cikin ɗakin kake ba? Saboda ka fito waje. To shi ma musulunci kamar daki ne. In ka ce la ilaha illallah ka shiga ciki. Akwai abubuwan da in ka aikata shi ka fito, sai a ce a ina kake? A ciki kake ko a waje kake? A waje kake, ba a ciki kake ba. To yanzu ka ce la ilaha illallah kuma ka san ma'anarta, Mutum ya ce la ilaha illallah kuma ya ne ya san ma'anarta. To an gama? A ba gama ba. Sai a wuce na biyu, shine asiriku. Da gaske ne ko zo ga dan drama ne da kace la ilaha illallah? Akwai wanda suka ce la ilaha illallah, Allah ya ce ƙarya suke. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ce idza ja'aka almunafiqun, idan munafikai suka zo wajenka, qalu sai ka sun ce nashhadu, mun shaida, annaka la rasulullah, lalle kai manzon Allah ne. Wa ya aiko ka? Allah ya aiko ka. Kenan sai da suka yarda da Allah sannan suka yarda da cewa ga wanda Allah ya aiko. Sai inda la ilaha illallah ta shigo kenan. Sai Allah ya ce a wayannan masu cewa la ilaha illallah, nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadar rasulullah, ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah ya sani kai manzon sa ne. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu, domin a ba su ansa da kalmar da suke amfani da domin cewa suke nashhadu innaka la rasul. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu, annabi ya ce wallahu ya'lamu, sai ce wallahu yashhadu. Shi ma Allah yana shaidawa. Me yake shaidawa? Innal munafiqina lakazibun. Lalle munafikai ƙarya suke da suka ce la ilaha illallah dan babu inda ta je, ƙarya suke yi, ba da gaske suke ba, inda Allah madaukakin sarki. Makaryata ne a wajen magana suka na shahadu innaka la rasulullah. Da wannan ne malamai suka ce wato la ilaha illallah idan ka ambace ta bayan ka samu iliminta, to kuma dole sai an samu as-sidiqu. Idan ba a samu as-sidiqu ba, to har yanzu la ilaha illallah ta nuna. To yanzu ka ce la ilaha illallah, na ɗaya an samu kana da ilimin da ka san ma'anarta. Na biyu kuma da gaske kake. To sai mu wuce na uku. To kuma sai a samu al-yaqin al-munafi li shakk. Sai a samu yaqini, zuciyarka ta yadda, ta sakankance, baka kokonto, baka shakka, imaninka bai rawa bai girgiza. Domin akwai wanda imaninsa idan ka san akan ruwa yake, yana ne yana tangani. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun tuma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Allah madaukin sarki ya ce akwai daga cikin mutane man ya'budu Allah ala harf, ay ala harf, ay ala shakk. Akwai wanda yana bauta wa Allah ne bisa shakka. Shi musuluncin nan da yake yi ba duka shi wai tabbas ne haka ne ko ba haka ba ne, shi ana sai na kokonto.
Bai samu nutsuwa ba.
Bai zaɓi da zuwa ba. Irin wannan akwai irin wannan takarkaru suna nan da yawa a cikin mutanen gari da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, ko ina na samun su. Sai dan siyasa ya tashi yana kamfe na to babu matsala da mu musulmi da ku waɗanda ba musulmi ba, bambancin mu kawai kamar za a je kasuwa ne, kai ka bi ta anguwa kaza, ni na bi anguwa kaza, amma duk wuri ɗaya za a haɗu. Kaga wannan bai ma san me yake yi ba. Waye gaya maka ko ta hanya da mutum zai iya bi ya shiga aljanna ba hanyar la ilaha illallah ba? Babu ita. Ka ba yadda cewa akwai wata hanya da za a iya bi ba ta la ilaha illallah ba a shiga aljanna. Har ka yarda da wanda bai ce la ilaha illallah ba, wai shi ya biyo ta nan ne, kai ka biyo ta nan, amma wuri ɗaya za ku haɗu, to jahannama za ku haɗu. Ba za ku taɓa haɗuwa aljanna ba. Ita aljanna la ilaha illallah hiya miftahul janna. Ita ce kawai wacce ake buɗe aljanna a shiga da ita. So wannan duka kalma ce da take nuna kokonto. Ko gani mutum ya ce to ai da ma mu musulman da su waɗanda ba musulman ba ai duka lalube ake cikin duhu, sai an je lahira za a gane. To wannan ƙwarai-ƙwaren kafiri ne. Wa yake maka lalube ake a cikin duhu? Kai kake lalube a cikin duhu. Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka dogara ga Allah kuma ka sani lalle kai kan gaskiya kake bayyananniya, inji Allah. Allah ya ce kan gaskiya ake tabbas bayyananniya.
Ta kuma zo ce duk lalibi ake ai da mu da waɗanda ba musulman ba duka lalibi ake yi cikin duhu, sai an je lahira za a gane. To a wuta ko za a gane? Inna dina inda la al-islam. In baka yi da wannan baka yi ba musulmi ne. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. In baka yi da wannan baka yi ba musulmi ne. In kai kokonto ko shakka akan wannan kai ba musulmi ba. Dole sai ka yadda wannan musulunci shi kadai ne addinin da Allah zai karɓa lahira. Duk wanda ya bauta wa Allah da wani addini ba wannan musuluncin ba, Allah ba zai karɓa ba. Idan kana da kokonto akan wannan kai ba musulmi ba. Domin ba a samu ba a samu al-yaqin ba. Kaga jahilcin la ilaha illallah irin matsalar da ya haifar mana. Kaji mutum yana magana ma ka gagara gane mashi wannan wushi ina ma za ka tashi. Shi ba musulmi ba, shi ba arne ba, shi ba dan wuta ba, shi ba dan aljanna, kada zama idan za ka yi shi. Allah ya gafarta mana. So abin da ke so na mana shine dole sai an samu al-yaqin. Idan ba a same shi ba an samu matsala. To yanzu ka ce la ilaha illallah kuma ka faɗa da ilimi, mun samu ɗaya. Da gaske mun samu nawa? Biyu. Ka yi yaƙini, ka sakankance, ba ka shakka, ba ka kokonto. Kuma ba ka kokonto duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi, ka yarda da shi, ba ka kokonto akan. In za ka kokonto abin da la ilaha illallah ta zo da shi, ba matsala za ka samu. Annabi faɗi magana da shi, to an ce annabi ne ya faɗa, ba da ma mu ce ƙarya ne, to amma wannan kana kokonto. Sai za an samu waɗannan sharuɗan guda uku daga sun cika. To ba su ƙare ba, sai an samu alƙabul. Alƙabul menene alƙabul? Shine almunafi lirrad. To yanzu kuma a shirye kake ka karɓi la ilaha illallah, sannan almunafi litar ka karɓi la ilaha illallah, ka mata zuwan sojan badakari, babu nan da zaka aishi. Sannan duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi a shirye kake ka karɓa, shine alƙabul. In ba samu wannan ba, la ilaha illallah gaba da amfani. Shi yasa zaka ga sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai karɓi la ilaha illallah ba mai karɓi ta daga hannu, saboda sun san ma'ana alƙabul.
sallallahu alaihi
Ba ya karɓi. Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma mahaifiyarsa ba musulma ba ce, mai tsananin biyayya ne gare ta. Ranar tana zaune sai gashi ya kinkimo la ilaha illallah ya zo da ita. Yaya ya ce na musulunci ne, la ilaha illallah na karɓo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce a gidan nan ba ka isa ba inda ina haife ka. Mai da mashi kayan. Ta ce sharuɗin la ilaha illallah akwai alƙabul. Ha? In an karɓa ba ne? A'a, dole kawai ka karɓa kenan. In har an samu ka karɓa kace kuma bari in maida. To la ilaha illallah ta warware ta rubuce.
Na'am.
Sai ce yake mahaifiya ta kin sani ba na saba umarni. Amma yanzu kin ba da umarnin da ba zai yi ba, shine kin ce in aje la ilaha illallah, idan an karɓa ba a jiwa. Ta buga ta ji duniya yaki. Da ƙarshe ta ce to tunda abin ya zama haka na san yadda zan yi da kai. Daga yanzu ba zan ƙara cin abinci ba, ba zan ƙara shan ruwa ba, zan zauna a rana, ba zan shiga ɗaki ba. Sanyi da ke ni rana ta da ke ni har in mutu, duk duniya da taru da tsine maka albarka da ce ga wanda ya zama sanadiyar mutuwar uwarsa. Sai bai abu za ta ce yake mafiya ta kan duba da wannan ba za ta yi ba, in kin ma yi matsala za a samu. Ta ce sai ta ce in kake shiga wannan harkar, akwai abin da zai yi, akwai wanda ba zai yi ba, da ita wannan harkar ba za ta yi ba, kai ki fara. Maganin kar a yi kar a fara da muguwar rawa gwandakin tashi. Wannan dattijuwa ta ce ita ta ji ta gani, sai ce ta bismillah. Ta yi da a rana ba ta ci ba, ba ta sha ba. Rana irin ta Makka ta dake ta. Ta kwana a waje a sanyi, sanyi irin na Makka, daman sahara da rana zafin bala'i, da daddare sanyin bala'i, sanyi ya ƙara dukan ta, ba ci ba sha. Washe gari sai ga ta fara laushi, ta dai cije, rana ta ƙara dukanta, sanyi ya ƙara daka ta kwana biyu, da aka tashi kwana na uku wato ta fara langabewa. A lokacin da ya zo ce ya ke mahaifiyata, la ilaha illallah wannan fa kalma na faɗa miki ba a jiwa, ba a bari, ba a fasa. Da a ce kina da rai guda ɗaya har guda 100, ha?
Ki ki cin abinci, ki ki shan ruwa, ki mutu. Tunda kina da su da yawa, a ɗauko Safiya a sa miki. Ki ƙara mutuwa, a ɗauko wani a sa miki, ki ƙara ƙin ci, ki ƙara ƙin sha, ki ƙara mutuwa, a ɗauko wani. Duk ran nan guda 100 za su ƙare ba tare da na bar wannan addini da nake kai ba, tare da na fasa wannan la ilaha illallah. Tsohuwa da ta yi shiru sai ta ce a kawo tuwo, in akwai shayi ma a haɗo shi. Daga nan kuma ta ci gaba da cin abinci domin ta gane abin ba na bari ba ne.
Na'am.
To dole sai ka zama wannan. Duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi ka tabbatar da ka karɓa. Ya yi lazina amanu dukulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kada ka yi wa musulunci supermarket approach. A duk abin da la ilaha illallah ta zo karɓe su gaba ɗaya. Kar ka ce na karɓi wannan ban karɓi wannan ba. Na yarda da musulunci a gida ban yarda da shi a ofis ba. Na yarda da shi a ofis ban yarda da shi a kasuwa ba. Na yarda da shi a kasuwa ban yarda da shi a siyasa ba. Na yarda da shi a siyasa ban yarda da shi lokacin zaɓe ba. Na yarda da shi lokacin zaɓe ban yarda da shi bayan na faɗi ba. Na yarda da shi in na faɗi ban yarda da shi wajen campaign ba. A dole ya zama da rana kai musulmi ne, da dare kai musulmi ne, da maraice a cikin gida kai musulmi ne, a waje kai musulmi ne, a kasuwa kai musulmi ne, a ofis da la ilaha illallah ka, a siyasar ka da la ilaha, duk inda zaka shiga da la ilaha illallah ka. Wannan shine alqabul. Idan ba a samu wannan ba an samu ne, an samu matsala.
Matsala.
Mun samu guda nawa?
Hudu.
To daga nan sai na biyar shine al-inqiyad. Al-inqiyad shine jawuwa. Me ake nufi da jawuwa? La ilaha illallah ta zama ita ke control ne ka.
Na'am.
Kamar raƙumi an sa masa akala an danka wa la ilaha illallah ta ja.
Na'am.
Haka ake buƙata la ilaha illallah ta yi. Kai zo kana kokowa da la ilaha illallah tana ja kana ja. La ilaha illallah ta ce a gabar ka ce to bari ka dan fara ta kudu sannan ka zagaya. An samu matsala ko ba samu matsala ba?
An samu.
An samu matsala. La ilaha illallah ko ba a samu al-inqiyad ba.
Na'am.
Wani dalilin da ta ga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyakkyawar fahimtar da suka yi wa la ilaha illallah ya zama sun jawo la ilaha illallah ita take jan su duk inda za su je, ba su suke janta ba, ita take kewayawa da su, ita take controlling din su, ita take sarrafa su, komai la ilaha illallah ita take da su. Hannunsu la ilaha illallah ke sarrafa shi, idanunsu la ilaha illallah ke sarrafa shi, bakin su la ilaha illallah ke sarrafa shi, kafar su la ilaha illallah ke controlling din su, zamana idan za ta je ina ne bai kamata je ba. Wannan shi ake cewa inqiya. Ba ka zama la ilaha illallah ka kayi amfani sai idan an samu wannan al-inqiya, wato ka jawo duk abin da Allah ya ce, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a riga an gama.
Na'am.
Zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbai suna shigowa cikin masallaci, manzon Allah yake cewa a zazzauna, a zazzauna. Abdullahi dan Mas'ud a daidai wannan lokaci ya zo bakin ƙofar masallaci zai shiga, kafa ta ɗaya ta shiga masallacin, ɗaya tana waje. Sai ji Annabi ya ce a zauna, sai zauna dan garamin masallaci. Manzo Allah ya gaishe shi, ya Ibn Mas'ud, kai ba tajlisu ala mamarrin nas, ya kai dan Mas'ud, ya kai zauna inda mutane ke wucewa? Ya ce ya Rasulullah, na zo daidai nan da ka ce a zauna, kafa ta ɗaya ciki ɗaya waje, tun da kace a zauna kunne na ji dole maka biyayya nan take.
Saboda biyayya.
In nace sai na ɗauko ɗaya kafar na shigo ciki, to in na mutu a wannan lokacin ba na mutu cikin masu yi maka tawaye. Amma na ji umarnin da yanzu kace ta so in shigo, ka sake ba da umarnin sai in taso in shigo. Wannan shi zai nuna maka wato irin biyayya irin ta su. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi su da ake cewa Julaibib. Julaibib talaka ne. Bayan gashi talaka kuma gashi nan ga yadda yake. Ba irin mutane ne masu kyakkyawa halitta da cikar sura ba. Manzo Allah ya ce ya kai Julaibib, kai aure? Ya ce ya Rasulullah, wa zai bani ishi? Wa zai bani da aure? Manzo Allah ya ce kana dai san aure? Ya ce to ina so ba zan ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce tun da kina zan je nemo maka aure. Manzo Allah yana tashi sai je wani gida, akwai wata yarinya kyakkyawa yar manya mai daraja, manyan mutane ke gwagwarmaya saboda farin jinin ta wajen ya za a aure ta. Ka san yanzu ana samun irin wannan, kaga wata yarinya ta yi farin jini, sun kai ƙofar gidansu ga an yi layi da motoci kamar gidan mai, wai duk wannan ita za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sallama, mahaifin yarinya aka ce manzon Allah da kansa ya zo nan da ke fito ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ke tafe da kai ya Rasulullahi? Ya ce yar ku ita ce na sama wa miji. Waye mijin ya Rasulullah? Ya ce Julaibib nake so ku bashi aurenta. Nan take uban yarinya hankalin sai tashi. Ta kaga ma wannan auren zai yi ba. Ga masu neman yarinyar nan, ga uwar yarinyar, ga ta kaga. Sai ya Rasulullah ta dan ba mu lokaci mai shawara.
Manzo Allah ce to kun shara ka zo ka sanar da ni. Yana shiga cikin gida, mata ta ga fuskar sa ta canza. Lafiya? Sai zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana so yarinyar na aure wa Julabi. Tace Julabi? Yanzu duk garin da manzo Allah ya so aure yarinyar da sai Julabi. Ga mutane, yarinyar tana cikin daki a shi tashi. Yarinyar wuf sai tsalle ta fito waje. Ta ce annabi ya zo neman auren ƴarku, har ku ce za ku shawara? Annabi da kansa? Sai kare suka ce kira san Julabi ɗin ne. Ta ce wai ka magana ina son shi ko ba na son. Annabi ya ce in aure shi an gama, babu iya canza. Ina son shi ban son shi wannan wata ajanda ce daban. Amma annabi ya ce ya mun miji, mijin kuma shine Julabi, na yadda in ƙara rayuwa ta gaba ɗaya tare da shi kuma zan masa biyayya. Maganar so ko bar shi so bata mata so ba, annabi ya faɗa an gama. Tace goji Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amri. Allah da manzo su hukunci ku zo kuna neman shawara. Nan take wa'annan iyaye hankalin sai tashi, suka ce yarinya Allah ya miki albarka, kin tsallakar da imanin. Uban ya fito da gudu sai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce shawara kuka yi? Sai ce idza raditahu radinahu ya rasulullah. In dai ka yarda a bashi mu mun amince. Saboda al-inqiyad. To haka ake so ya zama Qur'ani da sunna suke jan mu. La ilaha illallah take controlling nan. Mun samu guda nawa?
Guda biyar.
To sai na shida shine al-ikhlas. Menene al-ikhlas? Kar baka ce la ilaha illallah kuma ka zo kana shirka. Kana la ilaha illallah kana sujada wa wani Allah. A'a, dole a samu ka tsarkake bautar ga Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini fa'budu ma shi'tum min duni. Inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din. Dole idan zaka bauta Allah ka kaita. In dai kace la ilaha illallah, to daga yanzu kuma ba dama ka bauta wani aljani, maganar wani boka ba ta taso ba, maganar wani tsafi ba ta taso ba, maganar sujada ga wani Allah ba ta taso ba, zaka faɗi ka kira wani Allah ba ta taso ba, kamun kafa da wani Allah ba ta taso ba. Duk abin da zaka yi sai abin da la ilaha illallah ta amince da shi. Abin da la ilaha illallah ba ta amince da shi ba, to ba amince ba. Wani zai ce a to gidan na ce la ilaha illallah babu dama in yi roƙi wani Allah. A kana da dama ka roƙi wani Allah. In ce Malam Abdulrahman taimaka min da naira 500, na yi shirka, ban yi shirka. To an ce fa idza sa'alta fas'alillah, in zaka tambaya tambayi Allah. Wa idza sa'alta fasta'in billah, in zaka nemi taimako nemi taimako wa? Nemi taimako Allah. To ya kai ka nemi taimako a wajen wani Allah? Malamai suka ce a ka'ida ce, ya halatta ka nemi taimako wajen wani Allah amma da sharadi guda biyu. Sharadi na farko, wanda zaka nemi taimako a wajen nasa ya zama yana nan raye. Ba a neman taimako wajen mutumin da ya mutu. Mutum ya mutu yana kabari, ko kabarin na Najeriya ko kabarin na wani gari, ka zo kana roƙonsa ba yadda. Duk wanda ya mutu aka binne shi, in ta da uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah yake in kuka kira wa'annan wa'anda suka mutu ke cikin kabari ba su jin abin da kuke, da za su jin ma ba za su yi ansa ba. Kuma in kiyama ta tsaya za su kafirce wannan shirka da suke, za su ce su ba su suka sako. Kenan roƙon wanda ke cikin kabari ya zama shirka ko bai zama shirka ba? Ya zama shirka. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Kenan ka'ida wanda zaka roƙan ya zama yana da rai. Shar'i ya. Abu na biyu, abin da zaka roƙe shi kuma ya zama mutum na iya badawa. Amma ya zama abin da ka roƙe shi shi ba abin da mutum bai iya badawa ne, Allah kaɗai ke iya badawa, ko da yana da rai a gudu ta ko ba gidan ta misali. Da nace Malam Abdulrahman ba ni naira 500, mutum na iya ba da naira 500 ko bai iya bayarwa? Yana iya bayarwa da kuɗi. Ha? Ai nace ba ni aljanna, mutum na iya bayarwa? Bai iya bayarwa. Wa ke iya ba da wannan? Allah kaɗai ke bayarwa. Ba ni haihuwa, mutum na iya baka haihuwa? Wa ke iya bayarwa? Allah. To duk abin da mutum bai iya bayarwa. Ruwan sama, aka rasa ruwan sama a jihar Kaduna na ina ake zuwa? Allah za a je a roƙo. Don wa ke ba da ruwan sama? Allah. Babu kwamishinan ruwa a jihar Kaduna? Akwai kwamishinan ruwa, wata kila ma hada albarkatun gona da albarkatun waye. To amma zai iya ba da ruwan sama? Bai iya ba da ruwan sama. Wa ke badawa? Allah shi kaɗai ke iya badawa. To idan ka roƙi wani Allah ya baka ruwan sama, ka zama mushriki a daidai wani lokaci.
Domin ka roƙe shi abin da ba mai ba da shi sai wa sai Allah. Ma'ana daga sanda kace la ilaha illallah, dukkan shirka da nau'ukanta da uslubanta da kalolinta da shirka baka kirin da baka wulik da baka didin da baka fidik, to dukkan kaurace musu shine al-ikhlas.
Na bakwai ma da lokaci ya tafi.
Mun samu guda nawa?
Mun samu shida, saura na bakwai.
To na bakwai shine al-muhabba.
Na'am.
Al-munafi li bughdiha.
Na'am.
Ya zama kana son la ilaha illallah, kana son ma'abuta la ilaha illallah.
Na'am.
Ko ka cika wani sharuɗa, ya zama kana gaba da la ilaha illallah, ba ka san masu la ilaha illallah, la ilaha illallah kuma za ka yi amfani. Allah ka samu so la ilaha illallah musu masu la ilaha illallah.
Amin ya rabbal alamin.
Saboda lokaci ya riga gangara ya tafi, za mu tsaya nan.
Na'am.
Ran da muka samu dama kuma ya zama na ta wurin muka gano, Akwai matsaloli muhimmai manya manya gingima gingima da suke da alaƙa da wannan kalma da za mu tattauna a kansu.
sai mu ƙarasa. Na'am.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da wannan karatu da kai mana ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah. Kuma kamar yadda shi malam ya faɗa, malam bai iya ƙarasa karatunsa akan wannan kalma ba saboda rashin lokaci, amma Allah ya yarda in malam ya sake kewayowa zai ƙarasa wannan karatu, ko kuma idan mun samu wani malamin zai zo shi ma mu ci gaba da karatu da shi akan kalmar la ilaha illallah kashi na biyu, in ba a gama ba har mu shiga kashi na uku, saboda muhimmancin ta da kuma faɗin kalmar. A lokaci ya ja sosai, mun bar malam saboda muhimmancin maudu'in dan ya karasa iyaka abin da zai iya karasawa a wannan zama kafin mu je zama na gaba. Za mu buɗe layukan mu yanzu waɗanda suke jira su yi malam tambayoyi su yi masa, amma kafin nan muna da sanarwa guda cewa waɗanda suke buƙatar wannan karatu da ake na majalisin malamai suna yi amfani da wannan lambar waya a turo musu ta hanyar WhatsApp, ba ta hanyar text message ba. A WhatsApp zaka je, sannan sai ka sa 08062710092, 08062710092. Mutum zai sallama ne kawai, idan ya sallama sai ya sa adireshin sa ya tura, insha Allah ta'ala za a turo masa wannan karatu cikin daren nan ko kuma zuwa gobe insha Allah ta'ala. Idan mutum ya ga bai samu ba zuwa kwana biyu ya ƙara yin sallama, insha Allah ta'ala za a tura masa. Layukan da za a neme mu a yi ma malam tambayoyi su ne kamar haka: 08145687335 da kuma 08103758912. Layukan su ne 08145687335 da kuma 08103758912. Duka waɗannan layuka na maza ne. Sai layin da mata ke amfani da shi 08079238102, wato 08079238102. Akar makalla, kafin fara ɗaukar waya, me ingancin kalmatu shahada ko kalmar la ilaha illallah da mutum kan faɗa lokacin da zai musulunta, amma ya musulunta ne saboda ya auri wata mace da ta kafa masa sharaɗi, ko kuma a'a ita ce ta musulunta saboda tana son ta auri shi namijin? Akar makalla, ita irin wannan kalmar shahada ta yi koko ba ta yi ba amma ga shari'a?
Mace ce tana son saurayi kuma ita ba musulma ba ce.
Na'am.
Sai ya ce mata idan kina so in aure ki ki musulunta.
Na'am.
Sai ta ce na amince, kuma ta yi kalmar shahada ta musulunci ya aure ta.
Na'am.
Muna da kyakkyawan zaton wannan kalmar shahada ta Allah madaukakin sarki ya karɓa.
Na'am.
Matukar yayin da za ta faɗi kalmar shahada ta yadda a cikin ranta, ta amince, ta nutsu, ta gamsu cewa za ta yi musulunci. Amma idan misali lokacin da ta zo za ta yi wannan kalmar shahada da ce sai na aure, sai ki kalmar shahada kamin na aure. A cikin ranta sai da to menene, bari in kalmar shahada in ce na musulunta.
Amma ni a raina na san ƙarya nake, ba musulunta ba. To ita wannan kalmar ta bata zama kalmar shahada ba, domin ba a samu asiri ko a ciki.
To ya za a gane tunda a cikin zuciyarta ne ta ɓoye?
A dama kai ba a dora maka ganewa ba. Ita wannan hukunci ne da ke tsakaninta gaba da ubangijinta. Kai yi abin da aka dora maka shine abin da yake zahiri.
To a zahirin kenan za a yi amsan kalmar shahada.
A zahirance an karɓi kalmar shahada ta.
Na'am.
Ko da ko kalmar shahada a wajen Ubangiji tsakaninta da ubangijinta shi ya san ba haka ba.
Na'am.
Ai munafikai da Allah yake za ja akan munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai Allah ya ce ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah ya ce ƙarya suke yi, amma ga sunan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yake su ba, bai kakkashe su ba, saboda wannan kalmar da suka riga suka ambata ta ba su kariya, ta ba su security, ta tsare su. Domin abin da ya bayyana na zahiri shi da wanda za a musu hukunci a ciki. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hudda da munafikai da bisa zahirin da ya bayyana a gare su, to ita ma yadda za a hudda da ita.
Na'am.
Amma dai a wajen Ubangiji shi Ubangiji ya san menene mutum. Kamar yadda munafikan da suka rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Ubangiji, Ubangiji ya san menene mutum.
Na'am. To Allah saka da alkhairi malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lafiya lau, da wa muke magana?
Ina magana da Hannatu ne daga unguwar.
Me ya tambayar ki?
Na gode in gaida malam, Allah ya mai da gida, Allah ya mai da malam gida lafiya.
To amin. Masu gaisuwa Hannatu ta wakilce ku, saura kuma su bar masu tambayoyi su yi da Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da muke magana?
Ina yi ma barka da aiki.
Na'am, barka da ni.
Ina yi ma malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Na'am.
Alhamdulillah. Suna na Aminu mai gada daga bakin Lungun Kungiya Ma'aikatan Kaduna.
Na'am, Aminu.
A tambayar da zan yi malam ita ce, misali mutum ya yi yadda da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan kuma yana wasu abubuwa da ba su dace ba, kamar zuwa gidan boka haka da dai wasu sauran abubuwa da bai kamata ba. Ba za a iya cewa ya yarda da wannan kalma ta la ilaha illallah ko bai yarda da ita ba, tunda yana abubuwan da bai kamata ba.
To malam zai amsa.
Hello?
Eh, muna jin ka Malam Aminu.
Na'am, ina fata an fahimci tambaya.
Eh, na fahimta, na fahimta.
Na'am malam, da Allah ya sa ku tashi lafiya.
To amin. Amin, mun gode Malam Aminu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da muke magana?
Ina Ahmad ne daga Badarawa.
Ahmad daga ina?
Daga Badarawa.
To muna jin ka Ahmad.
To, ina wa malam barka da zuwa majalisi mai albarka.
Na'am.
Na'am, tambaya na nan shine kamar yadda malam ya yi karatu akan kalmatu shahada.
Na'am.
To ga mutanen da aka haifar su a cikin musulunci.
Na'am.
Sun ta a cikin musulunci ba da faɗar kalmar shahada ba.
Na'am.
Sannan kuma lokacin da mutum ke furuci da kalmar shahada akwai yanayin zai iya kalmar la ilaha illallah, akwai yanayin zai iya gane cewa wannan kalmar shahada tana shiga zuciya ne da ikhlas tare da halin ya ne. Wanda yana furuci za a ga yana faɗin kalmar shahada amma hankalin shi ma baya wurin, ko kuma ya ta faɗi shi haka nan kawai amma bai ma yana faɗi. Shi ma wannan ya karɓu.
Eh, amma magana ka ta farko ce tana shaƙiya. Da farko me kace?
Yawwa, tambaya ta ko cewa ne ga mutane ta haife su a cikin musulunci.
Mutanen da aka haife su
A faɗin kalmar shahada ba da san cikin musulunci.
Eh, su ba sai sun faɗi kalmar shahada ba, haka ne.
Yawwa, so a inda kadan yi bayani a ranar kiyama su ma wannan kalmar shahada ta su tana cikin mai hasu.
Eh, na fahimta Malam Ahmad, insha Allah malam zai amsa tambayar ka.
A tashi lafiya, da fatan Allah zai koma gidansu lafiya.
To Allah ya sa, mun gode ƙwarai Malam Ahmad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Da muke magana? To muna jin ki, ne tambayar ki?
Yawa, da Allah ina so malam ya yi bayani akan menene matsayin imani waɗanda ke yarda da tabbatar kamar irin yadda mutane suke kamar Hausawa haka, a ce in kai kaza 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 ne same ka. Shi ne da haka shi ne matsayin imani.
Malam zai amsa insha Allah.
To Allah ya mai da malam gida lafiya.
To amin amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da yamma.
Na barka da muke magana?
Masha Allah, suna na Usman Biyo.
To Malam Usman, muna jin ka.
Da farko dai ina malam barka da zuwa. Sannan kuma tambaya ta ga malam shi ne dangane da mutanen da masu tada kai da baya. Da dama daga cikin su idan aka je ana faɗa da su domin idan a yaƙe su, musamman ƴan Boko Haram, za ka ji sun zo suna kabbara suna la ilaha illallah. Mu kuma mun kasance musulmai, shin yaya yaƙan nan nasu da muke yake ga musulunci? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mun gode Usman. Assalamu alaikum.
Samun ina gajiya.
Lafiya, da muke magana?
Kana lafiya.
Lafiya, da muke magana?
Mai magana Lalo Baka nake daga Maraba.
To muna jin ka Lalo.
Yadda malam ya zo gurin nan mai albarka, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
To ni tambaya na ƙwaya ɗaya ne ana. Menene hukuncin mutanen da za su ɗauki makamin kisa, mutum yana ambata kalmar la ilaha illallah amma ba za su bari ba sai sun kashe shi?
To insha Allah malam zai amsa maka Lalo.
Yawwa, da fatan Allah mai da mana da babban malamin mu gida lafiya.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuna magana da Ummu Gasa.
Na'am.
Kuna magana da Ummu Gasa.
To muna jin ki.
Malam, yanzu kamar yaro ne haka an haife shi a cikin musulunci.
Na'am.
Amma sai ya dinga yin, bayan ya girma haka, sai ya dinga yin abu wanda ko mutumin da aka haife shi sai ya dinga yin abu da haka wanda bai dace da tsarin addinin sa ba.
Na'am.
To shi ya matsayin kalmar shahada ta take?
Amma ya kafirta?
Eh?
Ya yi laifin da ya fita musulunci?
Eh.
Ya fita ɗaya daga cikin abin da malam ya faɗa?
Eh?
Ya furta ɗaya daga cikin abubuwan da malam ya faɗa cewa idan an faɗe suna fitar da suna warware kalmar shahada?
Eh.
To a taƙaice wanda yake musulmi ne ya aikata ɗaya daga cikin abin da malam ya aikata ya faɗa, me hukuncinsa a shari'a musulunci ko? To malam zai amsa insha Allah. Mun gode ƙwarai. Aka maka lahu Hannatu ta yi gaisuwa, sai Aminu mai gyaɗa ya ce mutum ne ya yi kalmar shahada sannan kuma yana zuwa wajen boka. Ya ce bayan kalmar shahada kuma yana zuwa wajen boka, to yanzu ya yarda da ita wannan kalmar shahada kenan ko kuwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mutumin da yake kalmar shahada kuma sannan yana zuwa wajen boka, muka ce boka muna nufin matsafi wanda suke zuwa ana a bashi labarin gaibi ko a yanka wa aljanu da irin abubuwa masu kama da wannan.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya je wajen boka ko malamin duba ya gaskata shi bisa abin da ya faɗa, wannan ya kafircewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na bisa wannan maluma da dama suna ganin cewa boka, masihirci da wanda ya haɗu da shi aka yi duka kafirai ne. Shi yasa sahabbai da dama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zartar da hukuncin kisa ga ainihin wato dukan wani wato masihirci. Wannan ita ce fatawar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wannan ita ce fatawar Hafsa ƴar Sayyidina Umar radiyallahu anhu da dama daga cikin sahabbai.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yi ta kafin zan ƙwarai da gaske, wannan yana iya kaiwa ga wani matakin da zai iya warware kalmar shahada.
Alhamdulillah.
Matuƙar akwai tsafi da ke iya fitarwa ga musulunci a ciki.
Na'am. To aka maka lawo shi zuwa wajen Boka akwai waɗanda suke ake cewa ba bokaye ba ne, malamai ne, akan je a ce su addu'a, su istikhara, su ma zuwa wurin su shirka ne?
Akwai wanda zuwa wajen shi ba zai zama shirka ba, shine idan abin da ake yi babu tsafi a ciki, wataƙila sai dai ko a haramta a ce ya aikata abin da yake haramun ne, domin za a samu damfara da ciwa-ciwa da sauransu a ciki. A ce ga wani malami ana zuwa wajen sai na istikhara, wannan damfara shi. Ita istikhara ba wani ne yake maka ba, istikhara kai ne za ka yi da kanka. Sabai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana karanta sura daga surorin Alqur'ani da girma. Abinda wannan yake nufi shine istikhara koyar da kai za a yi, ba kuma wani abu ne istikhara ba. Idan kana da buƙatar aikata wani abu da kake so ka ba Allah zabi, abin ne alkhairi ne Allah ya tabbatar, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja maka. To a daidai wannan lokaci ne ake buƙata kai istikhara. Ana buƙata ka tashi da daddare kai nafila raka'a biyu, kai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan ka karanta addu'ar istikhara: Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaghfiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim, har zuwa ƙarshe. Sai gaba Allah zabi, ya Allah idan wannan lamarin da zai alkhairi ne Allah ka tabbatar ka saboda shi, in ba alkhairi ba ne Allah ka raba ni da shi kuma ka canza mana wanda yake shafi. To sai ka dace za a je wani malami ya mana istikhara, wannan dan da fara ne dan cewa so ba lalle ne idan babu tsafi da shirka a ciki ya zama kafirci ba. Shi zai iya zama haramun saboda akwai cuta, akwai aklu amwalin nasi bil batil, cin dukiyar mutane ba ta hanyar da ta dace ba. So irin wannan ba za a yi ba shi hukuncin kafirci ba.
To haka makalla wasu sukan je wajen boka mai tsafi, baya ga tsafi kuma har ma ya nemi ya yi lalata da su matan da suka je wurin nasa. Me ya matsayin kalmar shahada da kuma ingancin ma aurenta? In hakan ya faru.
To kaga abin ya garu sosai, ga shirka, ga zina, ga fasikanci, mahaukaci kuma ya ƙara haɗawa da burkutu, kaga haukan ya yawa ƙwarai da gaske. To wannan kusan abin da ya faru da irin wannan kenan. So mata su ji tsoron Allah, suna zubar da imanin su, suna zubar da mutunci su, kamar yadda ka ambata yanzu boka ya ba su da aiki banda zina da mata. Abun ban haushi ma har da yan mata, wai yarinya budurwa ta je jan boka wai mata aiki ta aure mai kuɗi. Ƙarshe har a makabarta ake zina da su. Akwai yarinyar da za a je da ita makabarta a sa ta je ta tsallaka kabari sau bakwai wai saboda ta aure mai kuɗi. Wata bayan ta gama tsallaka kabarin kuma yayi zina da ita a tsakanin kaburbura guda biyu. Saboda tsabar fasikanci da tsokanar Allah madaukakin sarki. Allah ka raba mu da wannan bala'i, ka tsare al'ummar mu da zuri'an mu daga cikin wannan bala'i.
Amin. Amin malam.
Na'am.
Amin. Ummi Malami ta ce ya hukuncin yarda da canfi yake a shari'ar musulunci?
Shari'a musulunci ba ta yarda da canfi ba. Abin da ake cewa canfi shine al'adar Bahaushe, in ka fito zaka je kasuwa, in ka fara haɗuwa da kuturu a akwai sa'a ko babu, ko in ka haɗu da makaho akwai sa'a ko babu, ko wata mata ce mai farar kafa ce in ka aure ta zaka talauce, ko in kai kaza zaka yi kaza.
Na'am.
Irin wayannan canfe-canfe babu gaira babu dalili da Hausawa da sauran kabilu na maguzanci ake yi, wannan haramun ne a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci bai yarda da wato at-tasha'um ba, wanda shine ainihin wato at-tadayyu, wato wanda shine abin da ake cewa wato ainihin wato ainihin shi ake wato kira da canfi. Kuma babban matsalar sa shine yana cikin wato maganganu ne na ainihin aqida. Duk littafin tauhidi da ka karanta za ka ga an yi bayani. Wasu ma malamai suna ƙirga canfi a cikin wato kafirci ƙarami da kufur ne duna kufur, ba kafirci babban kafirci ba. To amma malamai sun yi ittifaqi ƙaramin kafirci, karamar shirka, wanda malama da dama sun sanya canfi a ciki, wato zunubin da ke ciki da bala'in da ke ciki ya fi na zina, ya fi na shan giya, ya fi na luwaɗi bala'in da ke ciki.
Kankanuwar.
Eh, dan kankanin kafirci dan abin da aka ce ƙaramin kafirci na kufur duna kufur, ko aka ce karamar shirka ce, to bala'in ta a wajen Allah ya fi bala'in zina, ya fi bala'in shan giya, ya fi bala'in luwaɗi. To kaga duk abin da aka ce zai iya taɓa aƙida, to mu iya ƙoƙarin mu ga cewa mun abin nan tsarkake kanmu daga shi.
Za kuma maka Allah ya haƙuri a shari'a musulunci me ya canfi har mutum ya iya gane cewa abu kaza canfi ne?
Wanne abin da ake cewa canfi shine ka danganta cutarwa ga wani Allah madaukakin sarki, ko ka danganta wato ainihin wani abu ya same ka sai ka maimakon ka ce Allah madaukakin sarki ne ya kawo, sai ka danganta wannan abin da ya same ka da wani dalili, dalilin kuma da ba wani dalili da ke da alaka da kai kai tsaye ba. Yanzu misali kawai ka aure mace, a sanadiyyar aurenta sai ka bayan ka aure da daga baya sai ka zo harkar ka na kasuwa ya rikice, sai talauci ya same ka.
Sai ka ce ai auren da kai ne ya jawo, domin ita tana da farar kafa, ita a yanayin ta yadda Allah ya ta, duk wanda ya aure ta to talaucewa zai. Ina ba na gafin ta.
Na'am.
Kaga yanzu ya danganta talaucin zuwa gawa, zuwa ga ainihin wato ita matar wace ya aure.
Da auren.
Amma ita ce ta sa ya talauci, ba ita ce ta sa talauci ba. Ko idan zaka je kasuwa ce in ka ga kaza, ko ka ga mutum mai siffa kaza, ko in ka ga kuturu, ko ka ga makaho, ko ka ga kaza, to ranan ba sa'a, in ma ka je ba za ka yi nasarar abin da ka je nema ba. Saboda haka ka haƙura ka bari ka dawo daga baya ka sake jarabawa.
Na'am.
Amma yanzu mutukar ka je ba za a samu sa'a ba. Kaga yanzu wannan wani abu ne da kai ne da ka ainihin wato canfa shi. Ina fata fahimci wannan.
Na'am. Na'am.
Wato duk abin da aka canfa, ko wata kaza mai firingi firingi ka canfa ta, ka ce ita wannan kazar inda tana cikin gida to bala'i iri kaza da kaza da kaza zai iya sauka, alhali ba wani hadisi ko wata aya ka dogara da shi akan wannan.
Na'am.
Ko zane mai irin kala kaza idan mace ta daura ko aka ajiye shi abu kaza zai faru. Ka danganta wani abu zai faruwa na cutarwa ko na musifa ko na bala'i ga wani abu daban da bai ji ba bai gani ba, wata al'ada ce da ɗabi'a ce irin ta maguzawan jahiliya, daga nan ne aka ta gano ta har ta shigo cikin al'umma.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa, ƙaramin shirka ce, ƙaramin kafirci. Na.
To Allah ya saka alkhairi. Ahmad daga Badarawa ya ce aka makalla mutum zai iya gane cewa kalmar shahadan ta shiga zuciyarsa kuma yana ɗabbaka ta?
Daga cikin ƙarin bayani akan canfi Alƙur'ani mai girma, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce wa durib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'a al-mursalun
Mm. Mm.
iz arsalna ilayhim ithnayn fakazzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun.
Mm.
To da aka je ana tattauna tsakanin manzannin da su wa'annan kafirai mutanen gari, qalu inna tatayyarna bikum, sai suka ce lalle mu mun canfa, mu mun shi umci da ku,
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Idan ba ku daina ba to za mu jefe ku, azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Abin da suke nufi da inna tatayyarna bikum, to yanzu fa muka rasa ruwan sama ko kuka jawo. Idan aka yi yawan mace-mace a cikin mu kuka jawo. Idan cutar kwalara ta balle ku kuka jawo. Dan da ba ku zo kuna wannan wa'azin kuna suka mu, ina fata ka fahimce wanda har yanzu ana iya samun irin wannan.
Mm. Na gane.
Wani bala'i ya faru sai ka ji na ce a to ina abun mamaki. Ai daga lokacin da aka samu irin wayannan maluma masu wa'azi ana cewa ai daga nan muka san.
Mm. Na'am.
To wannan shine ina ta tsayyar, duk yana cikin babin canfi.
Na'am.
So kawai na ambata wannan duka ƙaramin kafirci ne, ƙaramin shirka ce. Allah madaukakin sarki ya tsare mu.
Amin. A tambayar Ahmad daga Badara ya ce mutum zai iya gane cewa kalmar shahada ta zauna cikin zuciyarsa?
Yadda za ka gane kalmar shahada ta riga ta zauna cikin zuciyarka, sai ka auna kanka da wayannan sharuɗa guda bakwai da muka ambata na kalmar shahada.
Na'am.
Sai ka tsaya ka kalli kanka ka gaya farko dai ka san ma'anarta, sannan kuma tsakaninka da Allah da ka faɗe ta a cikin zuciyarka da gaske kake, ka gaskata ta, ka karɓe ta, sannan ka ainihin wato jawo zuwa gare ta, ita take controlling ɗinka.
Mm. Na'am. Na'am.
Wayannan ƙa'idoji da muka ambata da su mutum zai auna sai ya gane kalmar shahadarsa yaya ta tabbata ko ba ta tana da matsala ko ba ta da matsala. Ka tsarkaka daga dukkan abin da aka ce shirka ne, kamar da muka ce dole a cikin samu al-ikhlas, ka zama ka tsarkaka daga dukkan abin da wato zai taɓa kalmar ko zai raunana ta ko zai cutar da ita. So wannan da su zaka auna, da shi ne za ka gane kalmar shahadar ka tana nan ta zauna a ranka, ta tabbata ko bata tabbata ba. Ko da kuwa cikin addinin musulunci aka haife ka, ka tashi an haife ka a musulunci amma baka san ma'anar kalmar ba, baka san manufarta ba, baka san inda ta taso ba, baka san inda ta nufa ba, baka jawo zuwa gare ta ba, baka tsarkaka daga shirkoki da aka ce kalmar ta zo ta tsarkake al'umma daga gare ta ba.
Na'am. Mm.
To kaga ko kana maimaita ta sau miliyan a rana ɗaya kana cewa a cikin musulunci aka haife ka, har yanzu dai tana nan kalmar babu ita da ta gare kuma za ta yi maka amfani ba a ranar tashin alkiyama, ba ta hana ka zuwa jahannama ranar tashin alkiyama, ba ta iya buɗe maka aljanna ka shiga.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Allah ya gafarta mu.
Amin. Aka maka Allah wannan Usman Yunus ya ce masu tada ƙayar baya suna abin da suke yi suna kalmar shahada. Don haka tunda suna kalmar shahada ya hukuncin yaƙar su tunda suna kalmar shahada?
An samu mutum ya fito ya ce shi musulmi ne yana kalmar shahada, amma yana kakkashe musulmai, yana kona dukiyar musulmai, yana lalata dukiyarsu, yana kwasa.
Mm.
Abinda Alqur'ani mai girma ya ce innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim.
Na'am. Mm.
Allah ya ce lalle waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suke banna a bayan ƙasa. Yana daga banna a bayan ƙasa kashe musulmai ba su je musulmi.
Na'am.
Zubar da jinin musulmai ba su je musulmi.
Na'am.
Kafiri ma ba a ka kashe shi ba haka nan kawai bai ji ba bai gani.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada rundunar yaƙi ma za a je a yaƙi kafirai, sai ya yi musu wasiya, to in kun je wajen yaƙin da za ku yi da kafirai ɗin nan, kada ku kashe tsofaffi, kada ku kashe yara ƙanana, kada ku kashe mata, kada ku sare bishiyoyi, kada ku kashe dabbobi, kada ku je ku samu wuraren bauta ku coci coci ku ce za ku rubuta. In kun samu fasto fasto da fada sun shige cikin cocin su suna addinin su, ba yaƙi suke da ku ko faɗa da ku, ku bar su su ji da abin da suke yi.
Na'am.
Wannan fa kafirai ne zalla za a je a yaƙa.
Na'am.
Mutumin da ya sanya boma a asibiti, za a iya kashe mutum ko za a kashe mutum? Za a iya kashe yaro ƙarami ko za a kashe yaro ƙarami?
Za a iya.
Kaga koma da kana da aqidar cewa mutanen da ke asibitin kafirai ne, kawai ka zo ka sanya bom ka kashe su, ka saba kaida da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
sallallahu alaihi
Wanda ya sanya bom a kasuwa, wa da wa ake zamanin zai rayu, wa da wa ake zamanin zai mutu? Wanda ya sanya bom a tasha, wa da wa ake zamanin zai rayu, wa da wa ake mutu? To wannan ya zama wa yas'auna fil ardi fasad. Sai Allah madaukin sarki ce an yi kattal, wannan ya halatta a hukuncin su, sakamakon su shine a kare su, aw yusallabu ko a tsire su, aw tuqafa aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma yanke hannayensu da kafafuwansu bisa saɓani, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa. Malamai suka ce aka samu wanda yayi kisa, bayan ya kisan kuma ya kwashi dukiya, to shi a kashe shi a tsire shi.
Na'am.
Yayi kisa bai kwashi dukiya ba, to a kashe shi. Ya kwashi dukiya bai yi kisa ba, a yanke masa hannun dama da kafar hagu.
Na'am.
Bai yi kisa ba, bai kwashi dukiya ba, amma ya razana al'umma, ya hana su samu natsuwa da kwanciyar hankali, to shi a kore shi daga ƙasa.
Allah.
Abinda malamai suka ce kenan. Da zai mai da la ilaha illallah sau miliyan dama, wannan sakamakon sa kenan, hukuncin sa kenan.
Na'am.
Na'am.
To aka makallawa Ahmad Badarawa yana cewa ka ce kowane musulmi kalmar shahadarsa za ta yi masa amfani na tashi alkiyama.
Na'am.
Yace to musulmin da aka haifa kuma shi bai buƙatar yin kalmar shahada, ina tashi kalmar shahada ta makale?
Shi musulmin da aka haifa dama riga ya shi a musulmi, iyayensa musulmai, shi ya tashi cikin addinin musulmi.
Na'am.
Saboda haka ba a cewa bari alakanta masa kalmar shahada. Kalmar shahadar mahaifiyarsa da mahaifin shi tun yana ma ciki ake sallah da shi, saboda haka da ya shigo ko zai jona sahu ne, bai da matsala.
Na'am.
Sai dai kawai abin da ake da buƙata shine yayin da ya taso, to kuma dole ya san ma'anar kalmar. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Sannan dole ya cika waɗannan sharuɗan kalmar daga lokacin da aka ce taklifi ya hau kan shi.
Na'am.
Idan taklifi ya hau kan shi sai bai cika wannan sharuɗan kalmar ba, to haihuwarsa da aka yi a cikin musulunci bai taimake shi ba, kuma zai mashi amfani ba, kuma kalmar ba za ta masa amfani ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya samu dace.
To amin, alhamdulillah. Malam, ka amsa tambayar Usman Yunus da kuma Lado. Sai tambayar Umar Gasa da tace mutum ya aka haife shi a cikin musulunci kuma ya tashi cikin musulunci, amma da ya girma sai ya fara yin wasu abubuwa da suke warware kalmar shahada, ya matsayinsa a musulunci?
Idan aka haifi mutum a musulunci, ya girma a musulunci, amma da ya girma kuma sai zai na yin abubuwan da suka saba shari'a, sai aka kalli abubuwan da yake saba shari'a.
Na'am.
Abubuwan da sun kai ga kafirci ne, misali sai ya karya, wannan ba kafirci ba ne, za a rubuta masa zunubi, amma yana na matsayin sa musulmi. Sai ya sha giya, yana na matsayin sa musulmi, ba za a ce kafiri ba ne, amma sai dai ba mumini ba ne. Sai ya yi zina ko ya yi wani abu da ya saba wa shari'a wanda bai kai ya fidda mutum daga cikin addinin musulunci, to shi wannan za a ce ne ya yi sabo, ana fata ya tuba zuwa ga Allah, amma yana na matsayin sa na musulmi, kalmar shahada su tana nan, babu abin da ya same shi.
Na'am. Na'am.
Ina fata an fahimci wannan. Sai dai imanin sa mai rauni ne.
Na'am.
Amma idan ya kuskure ya aikata abin da ke iya fidda mutum daga cikin addinin musulunci, wannan kan ya daga cikin addinin musulunci. Mutane ne aka samu suka yi kalma da ke da alaka da izgili da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko suna kiran kansu musulmi, sun ma zo suna ƙoƙarin ba da uzuri, amma Qur'ani ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna naqudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imani.
Sallallahu alaihi
Allah ya ce kada ku kawo wani hanzari, qad kafartum, kun kafarta, ba'da imani kun ba da kuna da imani. Ashe kenan dan na yi mu zama musulmi, na yi kalmar shahada, na shigo cikin addinin musulunci, ba wai gidan gado ne shikenan na zauna permanent ba. Na'am, idan bai abin da ya warware kalmar ba, ina nan permanent, babu wanda ya sai fidde. Amma daga lokacin da na aikata abin da zai warware ita wannan kalma, to wannan shi ake cewa ridda. Dama aljitu kufrul muslim, dama abin da ake cewa ridda shine musulmi ya kafirci. To saboda haka Wannan yarwa da ke wannan tambaya, idan abin da ya aikata abin da zai kai ga kafircin kurjin, wato kufrin yunqilu anil milla, kafirci da zai iya cire mutum daga cikin addinin musulunci, shi ne ya zama kafiri original non for self copy, ko da ya da kansa ya ce shi musulmi ne, yana wajen sana'a babu ya hana shi zama kafiri.
Na'am. To alhamdulillah. Ba ka maka wasu lokuta mutum zai ji kalmar shahada tana zuciyarsa, ya san ta, ya yi imani da ita, amma sai zuciyarsa ta karanta masa wasu mugayen abubuwa game da kalmar shahada, amma ba tare da ya furta ba, shi kuma wannan ya matsayin sa?
Wannan sai ta neman tsari da shedan.
Na'am.
Shedan ne yake so yayi wasa da hankalin shi da fa in ma yanzu naka min shaytani nazgun fasta'iz billah. Duk lokacin da shedan ke ƙoƙarin ya fije ka ko ya jefa maka wasu abubuwa ko wani tunane-tunane a cikin ranka, to abin da zaka yi da wani lokaci shine ka nemi tsari daga sharrin shedan a wajen Allah madauki. Wani lokaci ma shedan zai dinga zuwa maka yi ya ce wa ya halice akuya, sai ka ce Allah, eh haka ne. To wa ya halice ni? Eh Allah, eh haka. To wa ya halice babana? Allah, eh haka. To shi Allah wa ya halice shi? Kaga da shedan ya fara ɗaukar sa mataki mataki, tun yana nuna maka kamar tauhidi zai koya maka, yanzu na ne ba zai je maka cikin rijiya. To da ya kai ka wannan matsayi, abin da zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka nemi tsari da Allah madauki.
Na'am.
To duk sanda ka ji irin wannan abu a cikin ranka wanda baka furta ba, to ka nemi tsari, shi dan ne yake wasa da hankali. Kalmar shahada ka tana nan, babu abin da ya same shi.
Alhamdulillah. To jama'a masu kalmar sauran, mun kawo ƙarshen wannan zama na yau da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda ya mana majalisin mu na yau akan kalmar shahada. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Kuma kamar yadda ɗan uwa suke ta faɗa cewa kamar yadda malam ya zo lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya mai da shi gida lafiya. Malam zai gabatar da muhadara a Arewa House ranar Lahadi ƙarfe 10 na safe. Wannan muhadara ta mata ce zalla da malam zai gabatar a Arewa House ranar Lahadi ƙarfe 10 na safe insha Allah. Kuma na ce karatu ne na mata zalla. Sannan lamba da muka ba da ta WhatsApp, kada mutum ya yi wani abu daban ko ya rubutu ko ya wata magana daban da bata shafi bukatuwarsa da karatun ba, kamar yadda muka faɗa, ya aika da sunansa da kuma adireshi ba tare da yayi wani abu, don yi haka za a cire shi kamar yadda aka ba da sanarwa. Lambar kuma da muka ba da ta WhatsApp ita ce 080 6271 0092, wato 08062710092. Don haka za mu ba malam minti ɗaya rufe mana wannan majalisi na yau da wata kalma da za ta rufe wannan karatu namu na kalmar shahada.
Muna addu'a Allah ya tabbatar da mu akan kalmar shahada, ya rayar da mu akan ta, ya kashe mu akan ta, ya tada mu ranar tashin alkiyama ƙarƙashin jagorancin wanda ya zo da ita, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da ya ara mana lokacin sa ya zo maka yi wannan zama da shi shi ma na awa 2. Muna kuma godiya ga wanda yake sa kuɗin sa don kawo muku wannan shiri kowace Alhamis, Dr. Yahuza Yashe. Allah ya saka musu alkhairi. Sai kuma abokan aiki na da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, wanda ya sada mu da ku ɓangaren rediyo har aka saurari wannan shiri daga farkon sa ƙarshe, Abubakar Aliyu Bukar. Sai wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, Muhammad Dan Hajiya, kyamaraman ɗinmu Aliyu Makama, injiniyan mu Anas, jami'in shirin Alhaji Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadin su, ni da na shirye shirin na kuma gabatar, Abdurrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.